إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Jiya an gaya mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana ko wa diya'an wa dhikra lil muttaqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Musa al-furqani mai rarrabe ƙarya da gaskiya da halal da haram da haske da mumine suke da ake haskakuwa da shi da wa'az gargaɗi shine ambato da ake wa'azantuwa da shi lil muttaqin, amma ga masu tsoron Allah, ai masu tsoron azabar Allah. To wannan sifa shine Allah ya ci gaba da sifanta mana muttaqina din. Allazina su ne wannan da yakshawna rabbahum suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, ai a fake suke jin tsoron Ubangiji, yakshawna rabbahum suke jin tsoron ubangijinsu bil gaibi, wato a fake anin nasi ga mutane, fil khala'i anhum, idan suna fake ba mutum a sarari ya nuna shi mai tsoron Allah ba ne, sai ya kuma fake kuma duk kuma ma sha'a ta faru. To ko yawa wahum min sa'ati, ko kuwa suke jin tsoron ubangijinsu da abubuwan da yake fake duk gabaki, azabar Allah na daga kaza duk gabaki da suna wahum min sa'ati, su daga kiyama a hawali ha ai tsorakatayyan kiyama kuma mushfiquna masu tsoro ne, sun fi tsoron wannan ma ka'ifuna masu tsoro ne. Kusar bizikiri an keɓanci kiyama da ambato, li'annaha azamu ma yukhafu minhu, domin ita ce mafi girman abin da ake tsoro a ciki saboda abubuwan da yake cikinta. An ambaci kiyama sa'a saboda wai dan wani lokaci ne dan kaɗan, dan wani lokaci ne kaɗan. Duk wannan abin da ake cewa za a yi na tashin kiyama ɗan wani ɗan lokaci ne kaɗan. An ce daga kaman wayewar gari zuwa ƙarfe 8 an gama duk abin da za a yi, duk hisabun ma an gama, ɗan wuta ya yi wuta, ɗan aljanna ya yi aljanna. Tunda manzo Allah sa ce yan aljanna ma da aljanna za su je su yi kailula baccin rana, da aljanna za a je a yi. To duk wannan abin da za a yi, ko da wata mata ce ko hisabin ta ita da mijinta ai sai rana guda za a tafiya ya zai je wajen shekara 30 ko wani abu sannan ya dawo. Yadda to ko hisabin su biyun nan ranar gaba ɗaya su za a yi wa. A'a, ba ga Allah ne yake azurta kowa da kowa a kulla kowane lokaci. Ba ga hisabin ma duk gaba ɗaya kowa da kowa duk gaba ki ɗaya tabaraka wa ta'ala. To
وهذا ذكر مبارك ننزلنا.
Wa hadha zikiru, wa hadha wannan alqur'ani ɗin nan zikirun ambato ne, mubarakun mai albarka, gargaɗi ne mai albarka, ai kasirul khairi mai yawan alheri, wan nafi da amfani, wato mai yawan amfani mai yawa wanda mutum zai yi tabarraku bi da ake neman albarka da shi. Anzalnahu mun saukar da shi a bisa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi ne yake karantawa.
أفأنتم له منكرون.
Mun kiro istifhamul litawbiki, wato tambaya ce ta wato zargin su da urustar da su. Yanzu zargin su da urustar da su. Qur'anin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man mai albarka, kuma haka Qur'anin nan yake. Qur'anin nan albarka ce da shi. Wato ba'arin manya suka ce Qur'anin nan zancen Allah ne a cikin kansa mai albarka, shi Qur'ani shi ne mai albarka. To kuma duk wanda ya taba shi, karantawa ne, ajiyewa ne, aiki da shi ne, ko me da ya biyo masa albarka ne shi Qur'ani, ko ta me. To bare kuma Wanda Allah ya taimake shi ya haddace, to shi ma albarka tana nan a jikinsa, tana nan a jikinsa. To kuma ko jahili bai san meye ake, galibin mu duk ba mu san ma me fassara ba, gashi haka dai muke karanta, amma dai kowaye dai ai ya san magana Allah ce. To wannan ya isa, wannan ya isa, ya san magana Allah ce. To bare wanda ya iya fassara shi, ya san me fassararsa, ya san me fassararsa, ko da ta zahiri na ya san halal ɗinsa, ya san haram ɗinsa. Bare wanda haskensa kuma ai wa ya anko abin da yasa Allah ya kawo shi kusa da zancen Attaura nan, saboda Allah ya mana zancen Attaura, cewa Attaura ga ta Allah ya saukar da ita, furqani ce kuma ziya'i ce kuma zikiri ce. To kuma haka kar ka zaci wai Attauran ce kawai, ko kar ka zaci wai can littafa, a'a, ga matattarar su nan. Qur'ani wannan ambato ɗin nan, Qur'ani ɗin nan mai albarka ne. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa a tauran can shi ya tattare su ma duk gaba ɗaya da nasa kuma. To bare kuma wanda ya san hasken nan nasa, bare wanda ya san ma'arifofin nan na Qur'ani duk gaba ki ɗaya kuma. To hawa hawa da darajatin kowa, su kansu masu amfanuwa da Qur'anin hawa hawa ne, kowa iya fahimtarsa da Qur'anin, iya girmama shi da Qur'anin, iya ya zama Qur'ani duk gaba ki ɗaya. To albarka ce. Ai duk makarantar Qur'ani sun gwada wannan. Idan mutum ya karatun Qur'ani, ko Allah bai sa ya haddace shi ba, ba zai taɓe ba dai, sai ya zama wani abu dai, sai ko ya zama mai kuɗi, ko ya zama dai wani shugaba dai, ko ya zama dai liɗifi dai daga Allah ya zo masa. To bare kuma wanda ya haddace shi duk gaba ki ɗaya. Kai har ma sun gwada duk inda ka gan shi ma sai kaga kuɗin ma duk gaba ki. Duk Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, mahaddacin Qur'ani, kullun shafa'i da wuturi yake da shi. Wani ce da ke duniya ga wani, ga wani ya haddace shi ba kuɗin, ya dinga shafa'i da wuturi na Qur'ani da shi, na Sayyidina Usman din da shi mana, yayi shekara 10 yana yi ya gani. Eh mana, yayi shekara 10 kullum yana shafa'i da wuturi da shi. A ba gashi ana wuri dai kala kala ba, wani sun ɗau shaka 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 shaka, sai ai ta a ɗau shaka shaka shaka, ai ta shaka shaka shaka. Bare kai da Allah ya ba Qur'ani, ita zabga shi ka gani. Wai kai ta zabga shi ka gani, shafa'i da wuturi da Qur'ani da ka gani. In kuɗin ragama an fi durmu da hancinsa bai zo ba. Dolensa zai zo. To Qur'ani littafi ne mai albarka, yawan alkhairi. Albarkan nan ta hanyoyi da yawa, kila ma akwai ta inda albarka take zo ma kai a haukanka baka san albarka ba ce, amma dai za ka ga albarka ce. To duk wanda ya taba yi za ka ga, sai ka ga albarkan nan a tare da shi. Kuma ana neman albarka da shi ta kome duk gashi nan, a karanta shi, a sauke shi, mutane sa a sauke musu, in bala'i ya taso a sauke shi, kaza kaza. Duk masu hana wannan sharri ne duka. Ko da yanzu duk ta kare, ai waye sama yanzu zai ce ka ayi irin wannan bala'i da ya damu mutane, su mutane sa saurare shi. Da dai ake ta wannan badakala malam, duk aka kore mutane daga Qur'ani duk. Bayan mai Qur'ani ya ce ku zu minal Qur'ani ma shi itun amma shi ku eba abin da kuka dama cikin kuma abin da kuka dama. Kowane aya nan magani ce, kowace aya nan ƙofar ilimi ce, kowace aya nan hadara ce da kanta. Dai ranar budewa dai ai duk mun dan tattaɓo kaɗan a ciki ko? Ba sahabbai sun yi tafiya, sun yi tafiya, suka je suka sauka a wani ƙauye kuma, wani ƙauye suka cikin dare suka neme su ba su abinci. Mu matafiya ne, gashi ba mu da abinci, kaza kaza, ba almajiran mutumin nan ne ku ba, ba mabiyan mai cewa shi annabta, komai ba za a ba ku ba, kuma kar ku shigo ku bata mana gari. Shikenan aka kore su. Shikenan sahabbai suka koma a gefen gari, suka je suka kakkafa yan rumfunan su kuma suka kwanta. Abinka da Allah, cikin dare malam sai maciji ya sari shugaban garin, sarkin garin, kawai maciji ya sare shi. Aka ba da magani, aka ba da magani, magani yaki, sarki zai mutu. Shikenan aka ce to mutanen nan dai duk da faɗa ake da su, amma mutane ne masu albarka. Ba haka ake ce mana ba, duk da dai yan bidiya ne amma masu albarka. Ai ba tun yanzu ake faɗa wannan ba. Duk da yan bidiya ne amma masu albarka ne, yanzu kai ka taɓa ganin ɗan bidiya ya albarka? Ba abin da a ɗan bidiya bai albarka. Ashe ba yanzu mutanen nan dai duk da ana faɗa da su, amma mutane ne masu albarka. A je a tambaye su ko suna da magani. Aka zo kai har min raƙin akwai mai magani, akwai mai sakala wanda zai yi magani ga sarki wuce. Wani sahabi ya ce gani.
Gani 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 gani. Ya aka yi? Ce wallahi miciji ya sari sarki da ya ce ta kun ga irin tsiya kenan. Mun zo mun nemi abinci kun hana mu. Mun nemi ku sauke mu kun hana mu. Kuma yanzu ga abin da wallahi sai an biya. To nawa za a biya kai? Ce akuya 40. Kaji a maganin miciji akuya 40, to kuma da maganin hawa sarauta ne ba ai sai ka ce 1000. Sai ka ce shanu 1000. Shanu 1000. Yace akuya 40. Aka ce in dai sarki ya samu lafiya ko nawa ce za a baka. Ce a kawo ruwa. Yanda ya tofa fatiha kafa bakwai ya ce a je a bashi. Ana shan dafi ya faɗi. Yake dafi ya faɗi aka koro awaki. Ce wallahi ga kuma ku shigo cikin gari, ya ce wallahi za mu shiga ba. Ya yi mana kawo kawai. Mutum ya tashi ya ɗau wuƙa zai yanka, sai hanan fikihu ya tashi kuma sai abokansa sahabbai, kai ka sani ko hala ya ce mu ci, in mun je annabi ya ce haram ce na biya. Ana jin yunwa za a ci abinci ka zo da zancen wai halal ne ko haram. Yace a yanka a ci, idan muka je annabi ya ce haram ce na biya. Ya zama a tumaki na aka yanka ke. Suka yanka suka gasa aka suka ci. Shi kenan suka karɓo ragowar tumaki suka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasulullahi ka aji ka aji ka aji yanda aka yi. Annabi ya kalle shi, ma adraka annaha ruqiya. Wa ya sanar da kai Fatiha magani ce? Ai Fatiha magani ce. Allah ne ya kimsa ma wannan. Fatiha maganin komai ce Allah ya kimsa ma. Ya rasulullahi akuyoyin da muka karɓa ko ya ce a je a raba, ni ma a sako min a buga da nawa kyaura. A buga da tawa lamba, ai na ka muku Qur'ani ko. Yi mana a buga da tawa lamba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ga gani duka baki da ai ta lalata abubuwa da gangan da sharri. Duk an kore mutane daga kan asraru, an kore gashi nan mutane kowa ya zama kaji. Wani malami yana cewa Ibn Khaldun yana cewa Laraba da suka dinga cin raƙumi sai suka zama masu ƙarfi, masu kaushin hali irin na raƙuma da kaza kaza. Kuma da aka dawo cin raguna da kaza sai suka zama masu kishi, masu kaza kaza. Yace wannan zamanin namu tun zamanin Ibn Khaldun ba, ya ce duk an bar su raƙuma an bar kuma an koma cin kaji sai kware kware ba wani amfani. Kowa sai hayaniya ba wani amfani. Kowa ya zama zakara ya zama zakara. Kware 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 amma ba wani amfani. Ba kuma malamai ne masu hikima malam. Kuma ka duba abin ya ga abin ya kowa ya zama mace malam. Surutu dai mu je dinga bala'i ka zaci zai wuta ya aljanna, amma malam da an ce ga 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 ya tsallake ya gudu. Da duk mun zama haka. To wa'annan abubuwa duk su ne gatan mu. Allah da manzansa da littafinsa da bayin Allah su ne gatanmu da salatan nan na manzan Allah da duk an kore mutane kaza kaza, sai aka karkata wata hanyoyi, sai dai su musabaka, sai dai su wannan duk mai kyau ne, ba mu ce mara kyau ba ne duka, amma aka bar ran abun, aka bar ran ruhin abun da ma'arifar da take cikin abun da kaza. To Qur'an nan albarka ce da shi, ko ji ma in ba za ka iya karanta ma ka dinga ji albarka ce, ko ji ko ka sa a zo a karanta ma duk albarka ne. To wanda yake jinsa da soyayya, to wannan kenan, ko baka san, ko mutum bai san ma'anarsa ba, ai dai ya san littafin Allah ne. Yanzu yara da ake karantar da su don su taso a kai, don su taso, to za ka ga wani babban kuma yana son Qur'ani, yana kama ba zai iya kan dan bai saba da shi ba. Da haka ake so yara tun suna ƙanana a saba musu da shi, ya zama kwanciyarsu, ya zama baccinsu, ya zama shi su karatun safe da har ya zama musu jiki. In ba su karanta shi ne ba ma ba su ji daɗi ba, har ya karanta musu jiki. To ko za ka iya karanta da yawa ba dai ya zama kana da shi dai neman albarka, ɗan abin da ka iya karantawa ko ƙul wallahu ce Qur'ani yayi, ɗan abin da ka iya karantawa dai yayi, sannan naka da shi ya ishe ka. Kuma da girmama shi, ka san littafin Allah ne, ka dinga girmama shi. Kuma in ba za ka iya, ka dinga girmama mahaddatansa masu shi, makarantansa, ka dinga girmama su. To duk ka ba su kuɗi, kai biya buƙatocinsu, kai musu aure, kai musu gidaje, kai musu kaza, duk girmama littafin Allah. Shikenan, duk inda za su shiga za ku shiga tare, za su shiga tare. Ba an zo wani tashin kyama in kuma aljanna ga ta fito kuma mutane resistance, Allah ce kai guda ku suwaye, ce mu shahidan. To ya gaya muku za ku shiga? Malamai suka gaya mana cewa in an kashe mu wajen yaƙi ko mun yi kaza, Za mu shiga. Ce to ku bari waɗanda suka karantar da kuɗin su zo shiga. Duk kuma sai wayansu ta ya kai su mu ne malaman da muka karantar da shahidai. Sai Allah ya ce to me yasa duk sauran mutanen ba su zama ba? To ai su suna can wajen neman abincin, ku ba kwa ci ne ba kwa sha. A'a, mu wane ne ya tsaya mana, ko mal Alhaji wane ne ya tsaya mana, to ku bar Alhaji wane da ya tsaya muku ya zo ya shiga. Sannan kuma sai Alhaji wane da ya tsaya musu ya shiga, sannan su su shiga. Wannan falala ce babba. To a gani ka samu ka tsaya wani mai Qur'ani nan malam, kenan sai ka shiga ma sannan ya shiga. Sai ya sa ka gaba duk gaba ki da. Imam Shafi'i rahmatullah alaihi akwai wanda ya tsaya masa da komai na rayuwa. Imam Shafi'i hatta alqunutu na cikin sujada, har wannan addu'a ta cikin sujada, wannan mutum yake wa addu'a. Kuma shi ne zan roƙa ga wanda ya tsaya min da komai, shi yake roƙawa. To Qur'ani albarka ne da shi. To wani yana jinsa karatutukan da kici da kaza kaza, wani yana karanta shi dan dole saboda yana ganin kar bai kaza. To ya ci gaba dai, ya ci gaba dai, har ya zamanto yana karanta shi dan soyayya, yana jinsa dan soyayya, dan shauki, yana jin Allah yana magana da shi da harshen soyayya. Bayan wannan harshen na shari'a akwai wannan harshen soyayya. In ba ka za ka ga an zo matacce ana karanta mashi, akwai wasu abubuwan da za ka ga abin tsoro ne ma kila bai aiki da shi ba. A shi yanzu kuma da wani kunne yake ji. Da yanzu ka ga yasin duk abin da yake cikinta, amma dai kuma da mutum ya mutu shi mamaci kam yanzu ba karatu ce a wajensa ba, ruwa ce a wajensa. Mala'ika zai zo masa da alkausara abin sha ya zo masa, ya zama ya mutu yana ƙosashe, ya zamansa a kabari yana ƙosashe, ran tashin kyama ya fita ƙosashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kalli kowane tafkin annaba ba ma, duk wannan shayarwar da annaba za su yi, amma shi kallon su ba zai yi ba, saboda an karanta mai yasin zai mutu. An karanta mai ta ishe shi. Don haka ne kaga yasin kuma ya zama ruwa kaza. To wani dan soyayya yake karanta shi da jinsa da duk kaza, Allah ya kai mu na. To kuma yana amfani da abubuwan da ya horo, yana amfani da isharorinsa na ma'arifa da duk maganganunsa, duk yana amfani da su ko yawwa. To idan ya samu wannan albarka, albarkar zahirin za ta samu da, sannan kuma ƙofofin albarkokin baɗini su kai har su kai shi sanin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da shawai ka na bi shi a kai na inda ya fito. To duk gaba da sai ka ga duk wani alherai da ake sa, dama duk wani alherai da yake nan duniya ɗin nan da Qur'ani ne. Allah ya saka wa khalifan nan na yanzu Shehu Mahi, wata rana yana gaya mana a Kaula yake cewa yanzu ku ji wannan iska ta Madina ɗin nan, wannan iska ku fita Kaula za ku ga iska daban, iskan nan daban da iskar can daban. Yake cewa Qur'ani ne. Wannan da gaske wallahi haka yake cewa Qur'ani ne, saboda yanda ake karanta Qur'ani da yanda masal ka ce ba wani abu a Madinan Shehu sai Qur'ani. Da an yi kiran sallah ɗin nan shaura wajen awa ɗaya a tada sallah da Qur'ani dai za a yi ta sawa ta ragargaza. La'asar ɗin nan shaura wajen minti 45 Qur'ani nan ne zai ta kusarin nan da zai ta ragargaza. To da asuba ɗin nan shaura wajen awa ɗaya a yi salatu, Qur'ani nan ne dai za a yi ta kaza kaza. Kuma tiriyan tiriyan ake tafiya da shi har sai ya yi sauka sannan a kuma dawowa. Kasa sai kala kala gashi nan dama shehun ya sa ake duk gaba. Mutum Shehu ya ajiye be sunansa kenan. Mutum Shehu ya ajiye ya ɗauke mace fane da komai da zamansa da makarantar iyalansa da duk abin da yake so kawai don ya dinga sa Qur'ani a masallaci. Har yau yana nan da ransa be da komai. To kowanne da abin da gaske aka yi abin malam. To sai ga duk alheri ya samu. Alherin zahiri da alherin baɗini. Duk alherai na zahiri su buɗe, ƙofofin alherai na baɗini su buɗe, sanin Allah ya zo, sanin shari'a ya zo, komai ya zo, duk gaba da mun gode Allah. Don haka ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ba komai a cikinsa na Qur'anin nan kamar rusasshen gida ne. Ya zama ba komai ka samu dan wani abu da ka haddace, ga zuciyar Qur'ani nan ka haddace Yasin, ga tabara nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na so a ce duk al'umma ta ta haddace tabarakan lazi, saboda maganin munkarin da nakiri ce. Duk abin da ake tsoro a kabari ka tabara maganin wannan ne. Duk gaba ki duk mai karanta ta duk dare bayan isha, duk dare mai karanta ta ba zai ga tambayar munkarin Da Nakiri ba, ita Tabara. Yana daga cikin bayin Allah, ana so in an binne mutum a kabari a samu wani bawan Allah ya ɗan tsaya masa ɗan kaɗan, kamar daidai tatsa akuya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar kwata ko minti 10 ya ɗan tsaya ma mutane sun ta, saboda yana jin daɗin wannan lokaci, kamar yana ganin kun zo kun yadda ni a daji kawai kowa ya juya mun baya, da haka yake faɗa. To amma wannan wanda ya ɗan tsaya masa ɗin nan, bare mutum mai salaha, kai ya ce komai, wannan ya fi shi na alahira yake wannan. Kai ya zo ya mai shirme ya faɗa abubuwa, wannan alahira yake, ya fi shi ganin abun kuru-kuru. Fa basaruka yawma hadid, ya tsaya dai ya ɗan dakata masa, ya ɗan nutsu ya ji a gawa na ɗan kusa da ni. To wani bawan Allah ya tsaya wani mamaci, ya tsaya masa, kuma sai ya ji duka tema a cikin kabari. Tim ya ga daga Allah ya yaye ma a idansa, ya kare put, ya fito daga cikin kabarin zai gudu. To bawan Allah ne ce, kai zo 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 kaka gudu. Shi wannan dukan kai aka yi wa koko na cikin kabarin? Karen ya ce a'a, shi aka yi wa. Waye da ke ka? Ice Tabara ce tana nan tsaye da kulki a hannu. Ci to kai ba waye? Ce aikinsa ne na banza, na je zan kwanta da shi, Tabara ta mako ni. To kaji. To ga hadisi kuma Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu a ba'arin tafiyoyinsa, kawai ya zo waje da daddare cikin daji zai kafa rumfa, al'adar Laraba, ya soma haka zai kafa, kawai tukunya ta huda. Kawai ga mutum a zaune a kan gado na zinare da duk kayan marmari da kaza, fuskarsa mai haske da komai, yana ta karanta Tabara. Ce salamu alaikum malam, kai ko waye? Ce kiyama ce ta tashi. Ce a baki, ce to rufe ka tafi. To rufe ka tafi. In dai ba kiyama ce ta tashi ba, rufe ka tafi. Abdullahi bin Umar ya rufe waje ya tafi. Sai da ya zo ya gaya manzo Allah, sai ya Rasulullahi, kaji kaji abin da na gani. Manzo Allah ya ce haka take. Na gode Allah, duk abin da nake gaya muku sai kun gani. Haka Allah ya, haka nan take, duk mai karanta ta haka zai zama duk gabaki ɗaya. To da surori masu ga Kahafi duk ranar Juma'a, ga Kahafi duk ranar Juma'a, ita ma duk wanda ya karanta Kahafi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa har wata Juma'a da kwana 3 kuma. Da kwana 3 ma. Ga Izawaka ɗin nan, duk mai karanta ta kullum, a cikin kowane lokaci, duk mai karanta ta kullum, to duk mai karanta ta kullum ba zai yi ƙaƙa na kayi ba. Babu a bankaɗe, babu a suto, babu a banki, babu ba zai yi wannan ba. Sai Allah ya rufa ma asiri. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa. Dan wani abu ya faru tsakaninsa da gwamnatin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu akan haɗa Qur'anin nan. Shi yana ganin shi ya cancanci ya shugabanci abin, amma gashi an sa yaro Zaidu bin Harisata, ya ce na haddace sura 70 tun Zaidu bin Harisata akwai kitso a kansa. Laraba yaro za a yi ma kitso, wanda kaga an kwance kitson nan ma'ana wai ya dan girma, duk da wato tun akwai kitso a kansa ni na haddace sura fiye da 70, amma yawa dora shi a kaina. To su kuma sahabbai sun wannan ne saboda shine saurayi mai ƙarfi, shi yake da lokaci da ƙarfin ya je can ya tattaro can ya tattaro can ya tattaro can ya faɗa wanda ya ga dama ma wata magana. To shine shi sa su gwamnatin suka abu. To har abu da ya ɗan yi zafi sai dab da zai rasu an ce bai da laka zuwa ga Sayyidina Usman, Abdullahi bin Mas'ud fa ba a zaton zai tashi. To sannan Sayyidina Usman ya zo zai gaishe, sai ya juya fuskarsa jikin bango, faɗa ne na manya. Sayyidina Usman ya ce me kake ji? Ce zunubi na, zunubi na nake ji. Ce to wannan kam yana wajen Allah, ya dai Allah ya gafarta mana namu duk gabaki ɗaya. Ce me kake so in baka? Ka hana ni ina da lafiya ta da rayuwa, sai yanzu zan tafi wajen Allah sannan zaka bani. Ita a dama ba kai zan ba ba, ƴaƴanka nake so in rubuta. Ce ba sa buƙata, na haddatar da su Izawaka. Na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai karanta ta ba zai yi talauci ba. To na haddatar da su, ya ishe su. Kaga imanin sahabbai da Qur'ani ya hadda, bai sanya ba wa ƴaƴansa komai kaza, ya bar musu Izawaka. Wannan shine gaskiya, shine gaskiya da komai. Wa'annan abubuwa da ake faɗa duk su ne gaskiya, amma mutum ya yarda da su, su ne gaskiya, amma bai yarda da su ba dai su ne gaskiya. An ga wa'azuka kala kala. Haka Abu Ja'far Mansur da ya hau mulki, ba wani malami ya zo da ya yi malamin ya zo malamin ya ƙi. To ranar da aka sarauta shi sai ga malamin ya shigo, sai ce to kun ga malamin nan ya zo, farin cikin da muke yi na an naɗa mu sarauta zai zo ya lalata mana shi.
Zai zo ya ce zai mana wa'azi. Kafin ya wa'azi ni bari in fara taransa. Shikenan. Malam yana zuwa zai ban muna ce to malam yi mana wa'azi. Sai ce ma wa'azi da abin da na gani ko da abin da na ji? Abin da ka ji da yawa, amma abin da ka gani ɗan kaɗan ne galibi. Sai ce a da abin da ka gani, da abin da ka gani. Ya ce Umaru bin Abdulaziz da ya tashi rasuwa, da ya tashi rasuwa sile 9 kawai ya bari. Khalifa sarkin musulunci gaba ɗaya na zamani sile 9 ya bari. Muka sai likafani na sile 3. Muka sai ƙasar da za a yi makabari a cikinta, akwai garuruwan da wajen da za a binne mutum siya ake. Muka siye shi na sile 4. Bakwai ko? Yanzu saura nawa? Biyu. Muka ba 'ya'yansa, muka ce to gashi nan kusa yadda za ku yi da shi. Muka ba 'ya'yansa. Amma sai da na ga ɗan wannan ya sai doki 500 ya ba wa masu jihadi dan Allah. Ya ba su zinare 30,000 ɗan wannan. Ya ce amma Abdulmalik bin Marwana kuwa da ya rasu, matar da ba ta da gado ma a cikin tumuni sai da aka ba ta zinare 80,000. Da ba ta da tumuni ma kaza. To ina mai tumuni kuma tumunin taka, ina kuma ya'ya kaza kaza daga, amma sai da na ga ɗansa yana bara a kasuwa kuma ba shi da abin da zai ci ne. Yanzu na ga ɗansa yana bara a kasuwa. To ma'ana dai wannan ba wai a ce mutum kuma ya hana kai ya bawa 'ya'yan komai ba, amma dai ya tsoron Allah ya bar musu na asali din, ya bar musu na asali din kuma sannan ya bar musu wannan na hayaniya din duk gabaki ɗaya. To Allah ya to manzo Allah sallallahu wanda ba Qur'ani a cikin sa kaman gida ne rusashe, gida ne rusashe, kuma ba sai lallai sittin ba kaza ka sahaban nan gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma zuwa ga Allah, sahabi tara ne mahaddacin Qur'ani. Kuma wannan ba an ce wai ka ayi ba, kar wani ya je bai fahimci karatu ba, kan fahimta da karatu daban. Eh, ai kaji ya ce to wato yana nufi ka a'a, ba haka ake karatu muke faɗa. Manzo Allah har ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sahabi tara ne haddace Qur'ani. Sunayensu yana nan: Sayyidina Usman, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Ka'ab, Abu Dardai, Abu Zaid al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, Ubay bin Ka'ab, Ubadatu bin Samit, Tamimu Dari, su tara ne dai. Har sunan, saboda haddar da suka, har sunan su ya zama albarka, gashi nan duk amfani nika ake da sunan sunayen su taran nan. To sai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sannan sahabbai wajen 41 sannan suka cika nasu karatu. Sai da Aisha tana daga ciki, sai suka cika nasu. Sannan aka samu mahaddata 50, mahaddata 50 har zuwa kalifancin Sayyidina Usman, mahaddata 50 ne. Amma dai wancan ya haddace kaza, wancan ya haddace kaza, kuma da abin da ya haddace ɗin nan da shi yake tsayawa sallah, da shi yake ibada, da shi yake komai duk baki da. Har zamanin kalifancin Sayyidina Usman sannan ya ɗau malamin Qur'ani, ya kafa makarantar Qur'ani, ya ɗau malamin Qur'ani. Kafin wane wannan yara sun so mu hadda da yawa. Sayyidina Ali da ya tashi zai koma Kufa da daular capital din musulunci, sai Sayyidina Ali ya ɗauki har wannan malamin ya koma da shi Kufa, ya je kafa ma wancan makaranta. To daga nan kuma makarantu suka soma yawa, wannan albarka ta karatun Qur'ani ta yawa. To Sayyidina Usman, Sayyidina Umar radiyallahu sai dai mallaki ɗaya cikin hudun duniya, amma ba mahaddaci ba ne. Amma abin da ya haddace ya riƙe kakam, ya tsaya da shi, ya tsaya da shi. Ko mai ka haddace ya yi, kai ta kasuwancin ka, kai ta neman ka, kai ka dan wannan abin da ka haddace ka tsaya da shi. To bare kuma wanda Allah ya bashi duk gabaki ɗaya. To ya zo a cikin hadisi, kar ku sanya gidajenku ya zama makabarta, kar ku sanya gidajenku ya zama makabarta. Ma'ana kar ku bar gidajenku ba karatun Qur'ani, ba karatun Qur'ani. Kai ma ka zama kana karanta, ko ka zama yaranka suna karanta, ko kaza. To duk gidan da ba a karanta Qur'ani, manzo Allah ya kamanta shi da makabarta. Duk gidan da ba a zikiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shi da makabarta. Duk gidan da ba a bin Allah, manzo Allah ya kamanta shi da makabarta. To shine mai littafi yake cewa to mun kai ƙara wajen Allah, yau duk an tsallake wannan. To mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Mun gode Allah, muna cikin zamani mai kyau. Allah ya saka wa inda suka alheri, Allah ya saka Shehu Ibrahim da alheri cikin hidimar da ya na komar da mutane cikin Qur'ani da sa shi a kasa kasan nan da waye, duk document suna nan. Yana ce yana can kamashinsa wajen Allah. To Allah ya saka da duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. To kula da Qur'ani, kowa iya karfinsa. Kar ka je wannan magana kuma ba an ce ka bar aikin da kake yi ko ka bar kasuwancin da kai ka ce ka tafi zancen karatu hadda kuma kaza kaza. Ka zo kai kasuwancin bai samu ba, hadda ba ta samu ba. Hadda ta yara ce ma wanda suke da wanda zai tursasa su ya kula da su, sai kuma wanda Allah yana da himma, yana da ƙoƙarin zai iya yi. To wannan a haka je kuma abu ne ba na yau ba, ba na gobe ba, ba na jibi ba, ba na shekara ɗaya ba ma, duk gaba ki ɗaya. Amma kaɗan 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 ka dinga yi ba, ka dinga yi kaɗan kaɗan, kana maimaitawa, kana takararsa, kana kaza, ko kana jinsa. Ga dai watan Qur'ani ya kama, watan Qur'ani duk a dawo masallaci a zo a ji shi gaba ɗaya, bare inda ake sauke shi, inda ake yin sallah mai sauke Qur'ani, to lalle a dinga zuwa wannan waje dan a ji shi. Albarka duk ta shafi, ai ga Ramadana duk albarka ta shafi mutane har bayansa kuma shekarar nan za ka ga ana cin wannan albarka da aka yi ta Ramadana ɗin nan gaba ki ɗaya. Wannan ambato mubarakun, Allah da kansa ya ce mai albarka ne, tabaraka ta'ala. Ai wannan ya isa. Duk da shi ake albarkansa ake ruwa, albarkansa wannan arziki yake, albarkansa kaza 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 kaza. Ran da aka wayi gari babu shi a takarda, babu shi a zuciyar mahaddata ɗin ma, to ranar za ka ga duniya ta tashi, bala'i ya dawo kuma duniya ta, saboda albarka an ɗauke ta. Wannan ambato ɗin nan mai albarka ne, mai yawan albarka ne. An zalna da muka saukar da kai, da muka saukar da shi a zuciyarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Afa antum lahu munkiruna, kuna yin musu ne akan wannan? Wato wannan istihami na wato urustar da su ne.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Alimi. Walaqad haqiqa wallahi atina Ibrahim, mun bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam rushdahu, mun bashi shiriyarsa min qablu, tun gabanin, wato mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa tun gabanin ya balaga. Abinda ake nufi da shiriya ɗin nan, shiryuwa zuwa gyaran duniya da lahira. Ibrahim tun yana ƙarami Allah ya fahimtar da shi gyaran duniyarsa da gyaran lahirarsa. Tun yana ɗan yaro Allah ya sa mai yayi tafakkuri, ya san abu. To walaysa al-muradu annubuwa in min qablu, in kafin balagarsa ne ba annabta ake nufi ba, sai da ya kwana shekara 40 da annabta ta zo. In kuwa min qablu Musa wa Haruna din can da aka gaya mana, ai an fare mana kissar Annabi Musa da Haruna, wala kada ce na Musa wa Haruna al-Furqan. To in kafin Musa da Haruna to annabta ake nufi. To duk dai ɗaya mun bashi wato annabta shi Annabi Ibrahim min qablu, tun gabanin Musa da Haruna, ko mun bashi ya shiryu zuwa alherin duniya da lahira, wato min qabli bulugi, tun gabanin ya balaga. Shi Annabi Ibrahim na sha'a ya taso hadiyan mai shiryawa, mahadiyan abin shiryawa. Shi Ibrahim shi haka ya taso tun yana ƙaramin shiryayye ne. Ya rabbi innal huda hudaka, Allah shirya taka ce kai mana. Mai alburda yana cewa ka ga mamakin shirya a cikin maraita. Mai uba galibi shi ne aka sani shiryayye, shi ubansa zai sa shi makaranta, ya dinga ba shi kuɗi, ya dinga komai, ya dinga sa shi kaza, ya abinci da komai. To ba abin mamaki a ga wanda duk ba shi da wannan kuma Allah ya shirya da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi maraya ya tashi ba komai, amma kuma gashi nan annabi ne duk gaba ɗaya. To Annabi Ibrahim din a ce ya taso a ƙasar Numrud, wato ya tashi a Babila, an haife shi a Babila, ba san Allah ba, san annabta ba, sai bautar gumaka da kaza. A ce kuma ya taso da irin Annabi Ibrahim shine kudubut tauhidi, shine ginshikin sanin Allah. Duk wani wanda ya sanin Allah ma zuriyar Ibrahim, wanda alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Duk wanda kaga ma yana zikiri an ce dan Annabi Ibrahim ne. Huwa shine ma baban mu din ko sammakul muslimuna millata abikum Ibrahim. Addinin ma gaba ɗaya addinin babanmu ne. Yanzu kaga abin mamaki, kwanan nan Baba Roma ya wata tafiya Ta hajji ya je ya ziyarci Iraki, ya ce zai je ya ziyarci garin uban addinatan ma duk gaba ɗaya. Uban addinatan ma ya zo Iraki ya ziyarci musulmai, sannan kuma ya je ya ziyarci inda aka haifi Annabi Ibrahim ɗin ma, saboda shi ne uban kiristancin da yahudancin da musuluncin duk gabaki ɗaya. Ba wai ma'ana ya yarda da wani abu ba dai, amma shi ne uban wa'annan duk gabaki ɗaya, duk kansa ake koma millata abiku Ibrahima. To a ce a irin wannan waje an samu, to Annabi Ibrahim shine kudubin tauhidi, tauhidin na kafa dalili din da tauhidin na ma'arifa din da jazabar da halin da komai, duk Annabi Ibrahim shine shugaban wannan. Ba wani abu da za ka kai sai kaga Allah ya faɗa, Annabi Ibrahim ya faɗi irinsa a Qur'ani, kuma Allah ya tsarka shi ma kana minal mushriki, shi baya daga cikin masu tara Allah da wani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. To kuma kaga an faro wa'azuka, an faro wa'azu, yanzu kuma sanya yadda zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da zuciyarsa a sanye take sallallahu alaihi, kamar yadda muka faɗa jiya. Yanzu kuma Allah zai karanto mai kissoshin annaba yadda suka riƙe tauhidin nan, yadda suka sha wuya, suka yi ta komai da nasara ta zo musu da kaza kaza. Duk kuma wanda yake akan hanya alheri sai ya haƙuri irin wannan. Allah bai ce da annabi Muhammad ya wani abu irin na annabawa sai haƙuri. Isbir kama sabara ulul azmi na rusul, ya haƙuri irin yanda masu tsage dantse na daga annaba suka yi haƙuri ya Rasulullahi. To shi kenan kuma kowa magajinsa ma shi kenan sai ya haƙuri duk gabaki ɗaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara mana kissoshi tun daga ya gaya mana kissa guda 10 ta annabawa guda 10 don sanya yadda zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don karantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya fara da kissa Annabi Musa da Haruna, ɗaya kenan. Sannan ga kissa Annabi Ibrahim zai gaya mana, biyu kenan. Sannan ga kissa annabi Lut, dan uwan Annabi Ibrahim, uku kenan. Sannan ga kissar annabi Nuhu wanda kafin su duk ya zo, wato huɗu kenan. Sannan ta biyar kissar annabi Dawud da Sulaimana ɗansa. Sannan ta shida kissa annabi Ayyuba. Sannan ta bakwai kissa annabi Isma'ilu da Idrisu da Zulkifli, wanda ya raini annaba wajen tara shi kadai. Shi ne aka Allah yake ambatansa mai reno, mai reno, saboda ya raina annaba wajen guda tara. To wannan alheri ne, ko mutane nawa kare na dai a ce kuma manya manyan irin annaba kare ni wajen guda, ai kaga lalle gashi na Allah yana jinjina masa. Sai kissa annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ita ce ta takwas. Sai kissar annabi Zakariya, ita ce ta tara. Sai kissar sayyidatuna Maryam da ɗanta annabi Isa, aminci Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya, ita ce kissa guda 10 da za a shiga yanzu duk gaba ki ɗaya. To mun ba Annabi Ibrahim shiryarsa min qablu, tun gabanin, wato shi Annabi Ibrahim ya rayu hadiyan mai shiryarwa, mahadiyan shirye. Wa kunna bihi alimina, ai mu masana ne bi annahu ahlun bi zalika, Annabi Ibrahim mazowa wannan ne, ma'ana ya cancanta da wannan.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Ake iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim, iz qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam tarihi ne da shi, ya rayu shekara 170 da wani abu, 170 da wani abu Annabi Ibrahim ya rayu, 175 ko 200 ko shekara 200 a duniya. To ya zauna wurare kala-kala. Shi Annabi Ibrahim ɗin nan da mu duk galibi wanda suka fi kawo tarihinsa ga shi na a cikin littafansu ma tsarki, Yahuda Nasara duk sun kawo tarihinsa, da mu musulmin da duk suka kawo tarihi, amma dukkan masu tarihin nan da na Yahudawan da na Nasaran duk sun haɗu sunan baban Annabi Ibrahim Taraha, sunansa kenan. Tarahu ɗin nan shine sunan baban Annabi Ibrahim, amma ba Azaru ba. To ƙila Azaru, don haka Suhaili, Imamu Suhaili ya tafi cewa Azaru ɗin nan baffan Annabi Ibrahim ne, ɗan uwan baban Annabi, mai reno ne, ba annabi ba. To kuma ana faɗa Allah tabaraka ta, in ka ji an ce, in ka ji galibi mutum ya ce babana kuma ya faɗi sunansa, babana wane, to ɗan uwan babansa ne. Amma in ya ce babana ba zai faɗa sai ya faɗi sunan, ko ko shi baban nasa ya ce ga babanka nan wane ya zo, ya faɗi sunan wannan mutum, to galibi haka ne. To Annabi Ibrahim Ɗan Taraku, Taraku kuma ɗan Nahuru. Da haka Suhaili ya ce shi Annabi Ibrahim, Azar ɗin ba baban Annabi Ibrahim ba ne ko? To, Nahuru kuma ɗan Sarugu, wayannan duk ba suna ne na Laraba ba, suna ne na Ajami, Babila ne, suna ne na Ajami. Sarugu kuma ɗan Ragu, Ragu kuma ɗan Faligi, Faligi kuma ɗan Abiru, Abiru kuma ɗan Shalihe, Shalihe kuma ɗan Arfa Shakazu, shi kuma Arfa Shakazu ɗan Sami, Samu kuma ɗan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Ma'ana jikan Annabi Nuhu ne. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu wajen shekara dubu nawa, kakanni ne da yawa. To wannan shine sunan mahaifiyarsa annabi, sunan mahaifiyar Annabi Ibrahim Layutha, wata ruwaya. Wata ruwaya kuma sunanta Amilatu, amma ita baiwa Allah, ita mumina ce, ita mumina ce, baba Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim ɗin nan babansu ya haife su su uku, Annabi Ibrahim da Nahuru da Haranu. Wayannan su ne ‘yan uwan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi Haranu ɗin nan bai yi imani da Annabi Ibrahim ba, amma kuma shi ya haifi annabin Allah, Annabi Lutu. Shi kuma ɗan Haranu ne, ɗan uwan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim an haife shi a ƙasar Babila, ƙasar Kaldaniyuna, Kaldaniyawa, ita ma ƙabila ce, Kaldaniyawa, ita ce Babila. To a Babila aka haifi Annabi Ibrahim ta Iraki, Iraki kenan ta yanzu. A Babila aka haifi Annabi Ibrahim. Duk wannan rigima da aka yi da masu gumaka da karere gumaka da zancen alamtar lazi hajja Ibrahim fi rabbi ana tehu lahul mulka, duk wannan a Babila aka yi wannan. Numruz ne. Da duk wannan zancen karere gumaka a Babila aka yi, su ne masu bauta wa gunki. Zancen Babila ne ake wannan. To daga nan bayan ya fita daga wuta, Babila ta ƙi karɓuwa kuma Annabi Ibrahim ya ƙaura da shi da matarsa Saratu da ɗan wannan nasa Annabi Lutu suka ƙaura daga Babila kuma suka dawo Harran. Ita ma dai gari ne a cikin Iraki, ita ma dai ƙasar Kaldaniyuna ce, ita Harranu. To sai dai su kuma mutanen Harranu ba wayannan gumaka da ake kera suke bauta, su kuma taurari suke kera, su kuma taurari suke bautawa, su Zuhal da su wane ne da su kuma duk wannan abu suke bautawa, Kaldaniya. To duk su wannan zancen nazara nazaratan fil nujum falamma janna alaihi lailu da ya kawkaban qala hadha, duk wannan a Harranu aka yi wannan, su kuma da kafiran Harranu yake wannan. Sabida a taura kaman ikon daga Allah, yanda a taura ta kaka abubuwan su a wajen Yahudu ma Annabi Ibrahim kaman ma wajen ma guda biyu ne ko uku ma, ko ya haka ma, na can daban, na can daban, na can daban. A'a, duk inda ya zazzauna ne, kowanne mutane da abin da aka yi da su, kowanne mutane an je da irin sana'ar da za a samu suna kai, da irin yadda za a gyara su da kaza. To ya zauna a Harranu. To daga nan kuma duk aka yi wannan. Daga nan ya tashi, daga nan shi da waɗannan iyalai nasa. Daga nan ya tashi, daga nan sannan ya tafi Baitul Maqdis. Ita kuma ya tafi Baitul Maqdis. To can a Babila an haife shi zamanin wannan kafiri Numuruzu. Shi Numuruzu ɗin nan ɗan Kushi ne, ɗan Samu, ɗan Nuhu. Kamar ya fi ma kusa da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu, sai dai azzalimi ne, kafiri ne, wanda sai da ya da'awar rububiya ma. Ya yi shekara 400 a kan ƙasa, shi Numuruzu. Yana daga cikin waɗanda suka mallaki duniya duka, har yau ba wanda ya mallaki duniya. Kaga ko America nan dai tana da fawanta a wani waje, amma ba ta da fawanta a wani waje, ba ta da fawa a China, ba ta da fawa a Rasha. Duk da dai ita ce kamar dai babba a ciki dai, amma wannan babba ne, amma dai a ce kowanne gwamnanta ne, a ce China gwamnanta ne, Rasha gwamnanta, a wannan babu. To Numurud yana daga kafirai biyu sun mallaki duniya, musulmai biyu sun mallaki duniya. Musulmai biyu su ne Zulƙarnaini da Annabi Sulaimanu, aminci Allah ya tabbata a gare su. Wa'annan su suka mallaki duniya, kowanne ɗaya daga cikinsu. Kafirai biyu kuma Numurudu, wannan kafiri na zamanin Annabi Ibrahim ya mallaki duniya. Sai Buktunusa, shi ma kafiri ne na Babila, shi ma ya sarkin Babila ɗin, shi ne wanda ya zo rusa Baitul Maqdisi.
Bayan sun kashe Annabi Yahaya, Allah ya ɗora shi a kansu. To shi ma yadda ya mallaki duniya duka daga baki ɗaya. To wayannan su suka mallaki duniya. To Annabi Ibrahim kudubin tauhidi ne, ginshiki ne na tauhidi, kuma kudubin hujja ne. Ba a taɓa karawa da shi an je wani waje ba, a take a nan zai buge bakin abokin rigima. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lalle Annabi Musa, kusan Qur'ani za ka ga kisoshin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce Fir'auna ya biyo ta can, a yi ta can. Malamai suka ce a biyu, in ma saboda shaidancin Fir'auna. Fir'auna kan ba wasa ba kan walla sama ne. Allah ya ce inna Fir'auna ala fil ardi. Fir'auna ya kasaita akan ƙasa. In ma dan haka, in ma kuma kafirin nan na zamanin Annabi Ibrahim ya fi kasaita Fir'auna, shi duniya ya mallaka. Fir'auna kuma Misira, iya Misira kawai, iya Misira ya mallaka, duk wannan takamar da yake duk gaba ki ɗaya. Amma dan da Annabi Musa ya gudu Madiyana, Annabi Shu'aib ce na jauta min alqawmi zalimin, ka tsira nan ba mulkin Fir'auna ba ne. Kaga bai mulkin sa bai zo Madiyana ba ma duk gaba ki ɗaya, kuma kusa da su nan Palestine ɗin nan ta yanzu, ɗin nan ne wajen. A mulkin sa bai zo nan ba ma duk gaba ki ɗaya. Amma Numuruzu ko da ya mallaki duniya gaba ki ɗayanta, sai da ya mallaki duniya gaba ki ɗayanta. To kila kuma Annabi Ibrahim din ba kan wallasan ba ne shi. Ke hujja bi kawai ya buge bakinsa. Ubangiji na yana kashewa yana raya, ya ce da a ebo yan kurkuku, a ebo wanda aka yanke musu hukunci kisa, aka ebo sai ce ɗaya an yafe ma, a bashi kuɗi, a bashi kaya, a bashi kaza, ce a kashe ɗaya. Yace kaga na raya na. Annabi Ibrahim ya ce to ashe da yake wawa ne kai, to kaga Ubangiji yana fito da rana ta gabas nan, kai fito mana da ita ta yamma. Fa buyi tallazi kafar, fa buyi tallazi kafar. To haka da duk inda za ga ya yi hujja. To har yaƙi Annabi Ibrahim ya yi na takobi a bait a Dimishka, Siriya ta yanzu. To daga nan, daga Harranu kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya tashi ya koma Dimishka, Siriya. Ya koma Siriya, Sham kenan. Daga Sham kuma akwai kogonsa da ake cewa, da haka shi Abdullahi bin Abbas shi ganin sama a Sham ɗin ma aka haifi Annabi Ibrahim. Sai dai dukkan masu kisa na musulmin da na Yahuda da na abu sun tafi dai a Iraki aka. Kuma yanzu ko zuwan Fafaroma ɗin nan Iraki cewa ya zo ziyarta inda aka haifi Annabi Ibrahim zai nuna ma wannan abu. To daga nan ya ziyarci, ya bar Sham, sannan ya dawo Baitul Maqdis. Shi Annabi Ibrahim, shi dai da matan nan ta Saratu da ɗan ɗan uwan nan nasa Annabi Lut, aminci Allah ya tabbata a gare su. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Ibrahim shiriyarsa yana yaro ƙarami. Annabi Lut ya yi imani da shi. Annabi Ibrahim ya karere gumaka a Babila, ya yi tattauna da masu bautar taurari a Harranu, da masu bauta a rana a Harranu. Sannan ya zo Sham, sannan ya zo Baitul Maqdis. To da wani fari ya samu daga Baitul Maqdis, ya bar Baitul Maqdis kuma ya dawo Misra. Saboda Annabi Ibrahim a cikin annaba ba a taɓa mai arziki irinsa ba, ba mulki ba, mulki kuma Suleiman. Amma shi kuma arzikin shanu, tumaki, an ce sha kare 12,000 yake raka shanunsa farauta, kiwo. Kare 12,000. Don dai kare ɗan dubu, su kuma shanun nawa ne? Kare 12,000 ga, kuma kowane kare irin wannan fata da talaka suke sa wa karnukansu, shi zinare biya ɗaura wa karnukan. Annabi Ibrahim zinare biya ɗaura wa karnukan. Ba shi ne mala'iku suka ce, oh, Allah iko yake. Ubangiji kana ta kirari ga wannan mutum, shi ya shagala da tumakinsa. Bai kallon komai tumakinsa. Allah ya ce, a ba haka ba ne, ni na san abin da ba ku sani ba. To a karatu ya aka ce, to wani suka ce suna so su gwada. Allah ya ce, to yi kana na ba, na ba. Aka sa wani mala'ika ya zo ya gwada, ya zo ya same shi a dajin Baitul Maqdis nan ko ka duk tumakinsa sun cika daji. Yana kan dutse da sanda a hannu yana kallon su. Mala'ika ne zai ce, oh, Allah ya ma ni'ima malam. In duk wayannan tumakin naka ne? Yace ƙwarai kuwa. Amma da za ka ce la ilaha illallah guda ɗaya da na baka rabi. Yanzu na ce la ilaha illallah kawai, ce ai ka faɗa. Yanzu rabi ya zama naka. Da za ka ƙara kuma na baka biyu. Yanzu na ƙara cewa la ilaha, ce ai shi kenan. Yanzu kai ne mai dukiya. Da za ka ƙara kuma yanzu ni mai tumakin kuma na zama naka. Yanzu na ce ai Shi kenan da tumaki da ni duk ungo sanda. Yanzu duk mun zama naka. Ce to Allah ya yi gaskiya, da ma mai gaskiya ne. Allah yana ta faɗa ka muka ji wani abu kaza kaza. To Ibrahim ya haƙuri, ni ba mutum ba ne. To ina ruwa na? Ko kai ba mutum ba ne sai me? Na riga na baka dan Allah. Ai shi kenan kuma yanzu ka sai da zaka. Ibrahim to sama zan koma da su, ce duk inda zaka da su ka koma. Ai sai ga mala'ika kuma ya zama a hannu. Rabbul izzati to ka ƙara gobe. Ka ƙara gobe. Aka turo Jibril ya ce to je ya gaya masa kyautarsa na karɓa. Amma dai ya bar wannan ya dawo inda yake, shi bai san wannan aikin ba. Amma shi yanzu duk wannan ya je ya tafiyar da su a cikina na karɓa. To duk wannan shi ya fara gina baitul, ya zo ya gina Makka bayan shekara 40 ya je ya gina Baitul Maqdis, shi ya gina Baitul Maqdis da wa'annan kuɗi duk gaba ɗaya. Ba ko ma yayi bai san kowa ya ma yanka masa. Wajen abi ijilin hanis, to kuma da ya san kowa ya fa. Ba kuma an yanka masa bare kuma ga ai kasaita ta kai kasaita. To Annabi Ibrahim kenan. To wannan duk tafiye-tafiye da kafircin wajen da kuma yana neman inda zai samu ruwa da abinci na dabbobinsa da duk gaba ɗaya. To da aka yi fari a Baitul Maqdisin, to ya kora wannan iyalinsa da wayannan dukiya tasa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya dawo Misra kuma. Ya dawo Misra, ya zo ya zauna a Misra. Misra tana da ƙoramai, tana da rafi Nil ɗin nan gashi nan. To kuma nan ma aka zo aka yi ta kaura da sarkin Misra. Shi kuma nan ba zancen Allah ko zancen kaza kaza, shi kuma matan Ibrahim din ya gani. Kyakkyawa ce Saratu. An ce dukkan nan na Annabi Yusufa kyan kakarsa ce. Wai ga dakken Saratu yayi Annabi Yusufa, ga dakken Saratu yayi. To sarkin Misra kuma ya nemi sai ya ƙwace ta. Duk gaba ki da to Allah ya hana shi. Allah ya hana shi ya iya taba ta ma. Yace ah, to ashe matar ma kyan nan nata duk na sihiri ne. To a lalata kyan nata. Aka huda kunnanta, aka huda hanci, aka huda kuma ya ga tafi ma kyau. Sai ga matan gidan sarki kuma kowa ya huda kunne da hanci. Duk gaba ki ɗaya. To sarki dai ya ba ta haƙuri ya sallame ta, ya ba ta kyautar baiwa. Ita ce sai da tuna Hajar babar Annabi Isma'ilu, aminci Allah ya tabbata a gare shi. To daga nan Misra kuma Annabi Ibrahim kuma kwaso jama'an nan tasa, kila bayan Baitul Maqdisin ta gyaru, Allah ya tafiyar da annobar, sannan ya zo ya zauna a Baitul Maqdis kuma har rasuwa. Saratun ta rasu a nan din, shi ma ya rasu a nan din. To akan hanya kuma tsakanin bait, kafin ya iso Baitul Maqdisi, sai ya zaunar da Annabi Lutu shi kuma a gauri mafi yin ƙasa daga tudun Baitul Maqdisi, gaurinsa gari da ake ce masa Sadum. To shi kuma Annabi Lutu sai ya zauna a nan shi ma da nasa dukiyar da komai. To Annabi Ibrahim shi kuma ya zo ya zauna tsakanin su tafiya wajen kwana ɗaya ne. To daga nan kuma Annabi Ibrahim Allah ya bashi ɗa Annabi Isma'ilu. Hajar ita Saratu ba ta haihuwa, ba ta haihu ba. Har Annabi Ibrahim ya kai wajen shekara 100 da wani abu, ita kuma ta kai wajen shekara 80 da wani abu. To ga sarki ya ba ta baiwa, da ta ce ga bai wannan da sarki ya bani, tunda dai ni ban haihu ba, ta zama matarka, sadakanka, ko Allah zai azurta ku da ɗa. Ikon Allah ku sai ga baiwa ta yi ciki na Annabi Ismaila. To ai kuma sai faraini ya shiga tsakaninta da uwar gida Saratu, kuma har Saratu ta yi fushi ga baki ɗaya. To mala'ika ya gaya wa ita bai wannan, ki zauna da wannan shugabar ki lami lafiya, amma in ne miki bishara, wannan da yake cikinki sai ya mallaki duniya duka baki ɗaya. Sai ya mallaki, an ce Annabi Muhammad yake mata bishara, tunda Annabi Ismail baban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai sai duk abin da ya gaya wa Saratu, Hajaru na cewa Annabi Ismail zai zama, ma'ana Annabi Muhammad yake nufi, saboda Annabi Ismail ya yi sarauta ta Maka, iyanan ya sarauci Jurhum, ya sar, amma dai a ce ya mallaki duniya, wannan ɗansa ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mallaki duniya. To abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har dai Saratu ta ce to wallahi ba gidana ba, a fita a ban min gida. To kuma da wahayin Allah Annabi Ibrahim ya ɗauko ta ma dan ma ya bar ta ma daga nan ma inda girmama Saratu albarkata ne dai wannan ɗin ta zo.
To har ma jibi tun daga Baitul Maqdis aka yi tafiya, aka zo aka kawo ta Maka, amma da wahayi aka zo aka kawo ta Maka, daga wahayi ya zo ya bar sa ana. To kuma har duk dai tarihin kafuwan Maka ya yi, to shi kuma ya koma, amma in ya dan samu wani lokaci sai ya dawo ya zo ya gansu. Kila buraka yake hawa ya zo ya gansu. To kuma Allah ya turo shi ya zo ya gina Ka'aba ɗin nan. Bayan shekara 40 da gina Ka'aba, sannan ya gina Baitul Maqdis. Da kuma ana nan Allah shi kuma yawa ita ma Saratu bishara da cewa ita ma za ta haihu. Girmama ta saboda wannan alheri da ta yi, Allah ya mata bishara, za ki haihu, duk tsuban nan naki za ki haihu, sunan ɗanki Ishaq, kuma za ki ga ɗan Ishaq ma, Yaqubu ma, sai kin rayu ma Ishaqun ya ga jibi girman namiji. Ga wannan abu ne na ban mamaki da cewa aka za ta ga ƴar ɗan ƴarta, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma namiji a ce har ya gama girmansa kuma har ya aure har shi ma ya haihu har ta ga wannan, to wannan abin mamaki ne. Allah ya mata bishara bayan Ishaqan ma za ki ga Yaqubu, za ki ga annabi Yaqubu. To kuma Allah ya sa ta yi tsawon rai, bayan Ishaqan ta ga annabi Yaqubu. Sannan ta rasu tana shekara 127, ita Saratu ta azu. Abinka da annabi shi kuma yana wajen ɗan shekara 200, Annabi Ibrahim ɗin, ko kuma ɗan shekara 175. To kuma bayan ta ya ƙara aure, alayhi salatu wassalam. Annaba ne ma da ke bayan ta kuma ya ƙara aure, alayhi salatu wassalam, ya auri Kankura, ita kuma binti ya Kadinu Alkan'aniyatu. To kuma yanzu Falastinawa ne wa'annan, Larabawa ne. Falastin ɗin nan, Yahuda suna ta wani tarihi na banza da wani wofi. Tarihin da suka yi tarihin Annabi Dawudu ne, cewa Annabi Dawudu ya mallaki wannan waje, ko kuwa tarihin da Annabi Dawudu ya mallaki wannan waje da Annabi Suleiman da kaza kaza. Bayan an tsallake Annabi Yakubu, bayan an sun fito daga Misira, sun tsallake teku, sun kuma dawa. Wannan duk tarihi ne na bayan Annabi Ibrahim. Amma Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da Kan'aniyawa, Falastinawa ɗin nan, Larabawa, ya tarar da su a nan wajen. Saratu wannan ba suna ne na Larabci ba, suna ne na can Iraki. Iraƙin kuma ba Iraƙin Larabawa wannan ba, ana nufin tsohuwar Iraƙi, Kaldaniyawa, 'yan asali. Wa'annan Larabawa duk zuwa suka yi, duk zuwa suka yi. Ana nufin 'yan asalinta, Kaldaniyawa a 'yan asalinta. To wannan kenan. Ayyukan Allah ma aje ta kawai, aje a yauwa, Kaldaniyawa ake nufi. Amma yanzu Kan'aniyawa, wa'annan Laraba na Falasɗin, Annabi Ibrahim ma ya zo ya tarar da su. In tarihi mu ne masu, in dai tarihi za a bi, Laraba suka ce abu tarihin mana, Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da su. Falasɗina na Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da su, har gashi ya auri Kankura a cikinsu. Yanzu kuma kaji suna kamar na Larabci ya dan soma, ya soma shiga. To ita wannan, ita ta haifar masa Zamranu, ita kuma ta haifar ma 'ya'ya shida: Zamranu, Yaƙashanu, Madanu, Madiyana, Washiyaku, sai Shuhu. Wannan ita kuma ta haifar ma wannan, ita ma ta rasu. Ya kuma auren Hajunu kuma. Wannan da kaji duk kamar Larabci ne, tun yanzu sunan dutsen nan da ya kewaye maka Hajunu. Sannan ya kuma auren Hajunu binta Aminu, ita kuma ta haifa mai 'ya'ya biyar: Kaisanu, Suraju, Umaima, Ludanu, Nafisu. Haka za su Haili, ya Imam Suhaili da ya kawo. Kaga yanzu bayan Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalamu, Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya 11 ma. In an hada da Isma'ilu da Ishaq, ma'ana yana da 'ya'ya 13, 'ya'ya 13 yayi. To jikoki kuma ga su nan, har Annabi Muhammadu ma jikansa ne sallallahu alaihi wasallam. Jikoki kuma bare Yahuda wannan kuma duk ga nan dai, duk galibi Turawan nan gaba ɗayan su jikokinsa ne, tunda 'ya'yan shi Annabi Ishaqu ɗin nan kuma ya haifi Isu da Yaqubu. To duk Banul Asfar ɗin nan, Turawan nan su kuma duk 'ya'yan Isu ne, su kuma duk gaba ki ɗaya. Da to sai ga wannan shine Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, tarihinsa ya zauna can, ya zauna can, an yi abubuwa, uban al'umma ne, uban tauhidi ne, uban addinatai ne. Da yanzu wannan addini na kan ƙasa galibi yanzu ana cewa addini Ibrahimi na gaba. To wannan shine kisa. To galibi yanzu duk kusan galibin abin da za mu karanto yanzu nan tarihin Babila ne, Iraki ne, zamansa na Babila, ba zaman Haurani ne da aka yi ba, zama ne na Babila masu bautawa gumaka da yanda ya da su, da kuma can alantara ilal lazi haji Ibrahim, duk dai nan Babilan ne sarki da ake da faɗa wannan. To.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها آكفون.
Iz qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga li abihi, ga babansa, shine Azaru, shine babban nan nasa, wa qaumihi, da mutanansa, ma hazi tamasilu, wa'annan me wannan gumaka ne, allati antum laha akifuna, wanda kuka kifu cikin bautarta, kuka zauna cikin bauta mata. Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, qutubut tauhidi, dirka ne na tauhidi, ko shine ginshikin tauhidi. La ya takallamu illa fi tauhidi, tauhidillahi ta baya magana sai cikin ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa sabiyun, tun yana dan yaro ma, gashi yana dan yaro dan ƙarami, amma yana cewa da mutanansa, ma hazihi al-asnam allati ta'budun, wai wannan gumakan da kuke bauta, wai mai ma'anar ta kenan? Ma'anar wa antum muqimuna ala ibadata, kuka tsaya akan ibadan nan tata. In an ce mutum ya tsaya akan abu, ma'ana ya jajirce, ya kula da abu, ko yana kwance ko ya tsayuwa Arfa da ake cewa, ko a bacci kai ko kwanciya ka kai ta bacci Arfa, sunanka wanda ya tsayuwa Arfa, inda dai wannan abun ne a zuciyanka, wannan aikin ne a cikin zuciyanka. Ko a zaune kai sunanka mai tsayuwa Arfa, ba wai sai ka tayi tsaye, wani za ga an tayi tsaye ana da, ko ka zauna ko kai dai sunanka mai tsayuwa Arfa. To wai wannan kifuwa da kuka yi a cikin bautawa gumakan nan ne, wai me su, menene su ɗin nan ne, su waye wannan ne? Gashi ni dai na yi nazari, na duba, na ga ba ta iya muku komai, ba ta yi kanta ma bare ta muku, ba ta amfanarwa, ba ta cutarwa. Bare ta amfanar da ku, bare ta cutar da ku. To.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce to wallahi dai mu ma dai ba mu sani ba, ba mu da hujja. Ga ya kuma rikici ya fara ba so ake da abin da zaka zama kana da hujja. Suka ce wallahi kuma dai ba mu da wata hujja a kai, iyayenmu muka samu suna yi, mu kuma muka bi kawai, iyayenmu muka samu suna yi. To da yawa masu aikin alheri sai a zo a ce za a maka musu wannan aya. Wayannan iyayensu da suka samu suka ba akan hanyar banza, amma wanda ya zo sami iyayensa akan hanyar alheri sai a ce ba zai ba, ya zama inna wajadna aba'ana. Duk annaba suna cewa millata aba'iya, hanyar iyaye na ce wannan. Sharifan nan za ka ji ba abin da suke takama hanyar iya su ha hadisan nasu ma. Yanzu galibin mu Ahlus sunnati mun karɓi wani hadisan nasu ma, hadisan daga wani ya zantar da ni, wani ya zantar da ni, wani ya zantar da ni, amma su ga ubana ya zantar da ni, shi kuma kakana ya zantar da shi, kuma kakan kaka ya zantar, har a tafi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ake ce musu duk wannan sassala ta sun aka karantawa ma wato mahaukaci sai ya tashi. To kaga ai ba za a ce musu yan inna wajen na aba ana ba ne ko, tunda akan alheri ne. To ka da yawa mutum sai ya ɗau wani abun banza ya ta kafa hujja da shi, kuma ba shi da wata hujja. Da an ce ai yan dariƙa yan inna wajen na aba ana da yi, wallahi na alheri ba millata abaiya. Wannan amma hanyar iyaye na ce ta alheri. Ka zo ka tarar da ubanka yana la ilaha illallah, kai kuma ka kwaso wani zancen banza, ka zai ka dinga takama wanda yake ce mana da ya zo ya tattake mana butocin masallatai yadda aka shaƙi makwara, ce ni fa ubana irin ku ne akan abin nan naku yake fa. Yace to lalacewa aka yi. To lalacewa aka yi. To kaga suka ce a wallahi inna wajanna aba ana laha abidina, mun samu iyayenmu ne suna bauta mata. Ba mu duba mun gani ba, mun ga karatu kuma mun gode Allah. Ba wani wanda zai ce ya bi hanyar iyayen nasu ta alheri sai ya ga hanyar iyayen nasu, sannan iyayen sun rubuce dalilan ta. Yanzu mu ji ɗariƙan nan da ake ce wannan mu yan na wajen na abana, me na ɗariƙan nan da ba a rubuta dalilinsa ba, kuma kitabu da sunna ko me shi. To kuma ka zo ka ga dalilin nan kuma ka tabbatar dalilin nan, to a shi yanzu dalili kake bi ba iyayenka ba, dalili kake bi. To kuma ga dalili ga kuma iyaye, ai ga daɗi biyu kenan ko? Ko baban wani ne ma ai dole ka bi, bare kuma ya zama naka.
Ai ya gode Allah. Kaza kaza. Bin bakin bi na rashin alheri, na rashin albarka, na ba gaskiya ba, shi ake wa faɗa. Amma hanyar gaskiya wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau. To iyayen muka samu sun kifa a ibadata, to suna bauta mata, to ma shikenan fakta dai na bi abaina, sai muka koyi da iyayenmu cikin bauta mata.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala lahum Ibrahim, sai Annabi Ibrahim dan yaro ƙarami ya zo ya tari tsofaffi irin wannan, kila ma wani mai shekara 400, wani mai shekara 500, wani mai irin rayuwa irin ta wannan. Yace to laqad kuntu, bari ku ji, da ku din wa aba'ukum, da iyayen naku, saboda bauta da kuke, fi dalalin, kuna kan bata mabayyani, dukkan ku ba kan abu mai kyau. Tashin hankali ya wannan magana, da ku da iyayen naku da kaza, duk kuna kan hanya mara kyau. Antum daluna, ku batattu ne, antum kuwa aba'ukum, da iyayen naku. Ma ashadda jara'atul anbiya, Shehu ya ce mamakin ƙarfin halin annaba malam. Annaba ƙarfin hali ne da su, abin da wani an haɗa shi da kuɗi zai iya faɗa ba, to su ba aiko su aka yi. Aka ce balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fa ma ballagta risala. Subhanallah, haka hadara kamar tana da aka kai ma wanda da izini da komai mukaddami a zaunar da kai da kaza, an kai wasa yanzu shikenan halara ta ce ma to wallahi ka dandana, ka dandana, kai dai ba annabi amma magaji ne duk gaba ki da haka za ka yi haƙuri dai, kai ma ka nemi abin ka wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi dan zatin Allah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ga alamar masu kira zuwa ga Allah, ba sa tambayar lada kuma shiryayyu ne, masu shiryawa ne. Abinda Allah ya hore musu, manzo Allah yana cin hadiya bai cin sadaka. Gashi nan duk wannan zakar kuɗin musulunci ma da ake tara da kaza kaza, shi haram ne ma a gare shi da iyalin gidansa. Ko buhun kuɗi ne a ɗakinsa, in dai na sadaka ne, sai dai ya kwana nan ba abinci. A shi haramun ne, ba zai ci ba duk gabaki da sallallahu alaihi wasallam. To kaga kuma sai abin ya amfani duk gabaki ɗaya. Ba to sai abin ya amfani. To ku da iyayen naku dukkan ku batattu ne. Shi ga cewa ma ashadda jara'atul anbiya'i, mamakin tsananin ƙarfin hali, ƙarfin zuciya irin na annabawa. To
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
amanta min Allah qalu, sai suka ce ajitana bil haqi, kai yaro ka zo mana da gaskiya ne cikin wannan faɗi naka, haza haƙun, wannan gaskiya kake faɗa ne, gaskiya ce a wajenka ne, am hazulun, ko ba kakaci kake mana, wasan kakanni ka zo yi mana? Yaro, shin gaskiya ka zo da ita ne ko wasan kakanni kuma yau ka zo yi mana ne? To kuma in wasan kakanni ne yaro, ai ba a taɓa iyaye ba, a taɓa sa Allah. Ai wasan kaka da Allah yaro, ai mu za ka taɓa, amma wasan kakannin naka kai yaro kuma Allah yau za a zo ga kakkai wannan. A wancan min Allah ko mai wasa ne kai la'ibu ko kuma wasan yaro. Kai yanzu wasa kake yi, baka san abu mai cuta baka san abu mai amfani ba. Mahaukaci ne kai, yaro ne dan ƙarami, inda ka taba ɗin nan ba a tabowa. Wai kamar nan ko nasiha ce ko tambaya ce. Wai amanta min Allah bi na fi cikin sa to la'ibuna da kake yin kaka wasan kakaci da mu, am haza wal haqu da ko a'a gaskiya ce kai abun da gaske kake yi, da gaske kake yi ne wai ko wasa kake da mu? To
قال ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Kala sai Annabi Ibrahim ya ce da su bal bari dai wallahi da gaske nake. Rabban rabbukum almustahiqu lil ibadati, da gaske nake, wayannan dishirme ne. Ubangijin ku shine ubangijin da ya cancanta, wanda ya cancanta a bauta masa shine Rabbu maliku, mamallakin as-samawati wal ardi, samai da kasai, allazi fadarahunna, wanda kuma khalaqahunna, shi ya halicce su, ala gairi misali, ba a wani misali da ya gani ba, wani akitar da ya zauna ya zana wa Allah sama, ya kuma zana wa Allah ƙasa ya ce kira ta haka, babu, babu. Ubangijin ne a sifarsa ta uluhiyya tabaraka wa ta'ala ya shirya ta. Lalle an shirya ta a uluhiyya duk gabaki ɗaya, an shirya komai a uluhiyya, sifofinsa da sunayensa duk gabaki ɗaya aka tabbatar da su kuma a abadat muhammadiyya gashi nan duk gabaki ɗaya aka kera su, saboda hadisin Abdurrazaki, manzo Allah sallallahu farkon abin da halitta haske na, daga haske na aka kasa shi da aka halicci al'arshi, aka halicci kursi, aka halicci madaukakar, aka halicci sama, aka halicci ƙasa, aka halicci wuta. Wannan kuma duk muhammadiya ce aka yi kira ita. Duk muhammadiya ce. Qasiman wa muqassama, Da fataha qasiman wa muqassama, shi mai rabo ne kuma shi aka raba. In kai fataha shi aka kakkasa da wannan hadisin Abdullah, ko qasiman wa muqassima, mai rabo ne kuma mai yawan rabo, sallallahu alaihi wasallama. Duk yayi shi sani kafin kai ga kai ai fatahan nan tafi, saboda wannan hadisi na Abdurrazzaq, shi aka kakkasa gashi na Afairal Ahmadi, aka halicci sama, aka duk wannan abin da muke gani muqassama aka yi mana. Ai Muhammadiya ce duk gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallama. Aka a ce wannan shine tauhidin da sahabbai suka zo da shi da kaza kaza kaza, ba tauhidin karni na bakwai ba, tauhidin dan Taymiyya, ba ruwanmu da wannan. Kasama kenan duk gabaki ɗaya. Amma aka tafi kuma jauharan, aka tafi jauharinsa, aka koma uluhiyya ɗin kuma aka koma a'a na lan yuqassama. Ruhaniyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jauharinsa kuma wannan lan yuqassama ne duk ba kaza kaza ba. To duk dai alhamdulillah, Allah ya saka wa magadansa sun sanar da mu wannan a cikin tauhidi. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasaita, bawa ne na Allah amma ya kasaitacce. Bawa ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawa ne na Allah amma kasaitaccen da duk ginin sama da ƙasa ma da shi aka shi ne asalin abu, samaratul kauni, shi ne ‘ya'yan itatuwan halittar ma duk gaba ɗaya, shi aka shuka halittar ta fito duk gaba ɗaya. Shi yake to don haka dole ya Isra'i. Don haka bishiya in ka shuka ƙwayar dabino ko ka shuka ƙwayar hatsi ko ma dai ƙwayar mai shuka, sai ta rufe ta zama zangarna ta ba ka san ko me a jajewa, sai bishiyar ta gama tsawonta ko zangar ta gama tsawonta, ita kuma ta fito a sama ta ce ni ne dai. Ta fito a sama ta ce ni da haka manzo Allah ya da fice karanta min al-akawani, sai da ya fita daga duk kaunu, duka shi ne samaratul kaunu ai. Duka ba da aka yadda ya fita ya zama ƴaƴan itatuwa akan kaunu, don baka san da me aka kera kaunu ba, gashi nan ga abin da aka kera kaunu duk da shi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To yaro wasa kake yi ne ga al'ajija alamta min Allah qala man rabbukum, Ubangijinku almustahiqu lil ibadati ko rabbu shine maliku wa mallakin as-samawati wal ardi allazi fatarahunna, wanda khalaqahunna ya halice su ala ghairi misalin, ba a misali ba da aka yi. Shine abin da ya kawo wannan karatu, ba wani architect da ya zana duk gaba ɗaya. A'a, Allah shi ya shirya komansa, shi ya shirya su a suto a wahidiyansa, duk ga su nan da saman da ƙasan da kome da azal din da abadan din da duk ga su nan a suto, gashi gashi nan. Kuma duk lokaci guda kun aka ce kawai ya kasance duk gabaki ɗaya, ba wanda na jiya ne wani na yau ko na anid da'im ne duk gabaki ɗaya. To kuma a nan a duniya kuma a jajjerawa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wani irin wannan bayani ya maulidi ina ne kuma ko daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To ba da tare da ya ga wani misali ba, tabaraka wa ta'ala, amma shi ya shirya abinsa, ba wani ne ya zo ya musalta masa ba, ko wani ne ya zo ya ajiye wa'annan kaya a sito da kaza kaza. Abin da ake yanzu za a kera waje, yanzu wajen nan da aka kera shi sai da aka fara kera shi a takarda tukun, gashi nan da ka gan shi ba wani abu da ya canja, sai dai kuma wani abin da a ce ba za a sa wannan ba dan zai tsara waje, ko ba za a sa wannan ba, amma dai gashi nan a takarda ka gan shi. To kuma akwai wanda suke ma kuma sai an ɗan yi ɗan ƙarami ma, sai an ɗan yi ɗan ƙaramin ma kuma a ƙera shi ɗan ƙaramin ma, duk gashi nan duk ka zo ka gani da ƙofofinsa da duka. To Allah bai ga wannan kowa nan ba, shi ya yi wannan ɗin kayansa kuma shi ya ƙera wannan babban ɗin. To faɗar hunna wa ana ala zalikum, duk abin nan da nake gaya muku, allazi qultu, abin nan na gaya muku, mina shahidina, ni na shaida an yi haka, ni na shaida an yi haka, saboda ni na Allah ya nuna min wannan da dalilai da abu. Ko ku Annabi Ibrahim shi ai an yaye ma komai shi ya wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard wal yakuna, shi mulki baɗinin mulkin sama da ƙasa ma yadda Allah ya nuna, to ina kuma zahirin nasa, shi an nuna ma komai. Dan haka ko kuwa in ka san abu gaskiya ne da dalilai kai imani da su, kwaɗa rantsuwa ka ce haka yake, ai gaskiya ne ko duk gaba ki da. Wannan sahabi, to Allah sunan sahabin nan wanda ya shaida, Ibn Shamus ne ko wane wanda ya shaida ɗin nan, sahabi ne ya zo ya tarar Ana wani balaraban kawai ya zo ya riƙa annabi ana kice kice. Shi annabi sallallahu alaihi yana na biya ka, shi kuma sahabi yana, shi kuma balaraban kawai yana baka biya ni ba. Doki annabi ya siya, zuwa wani lokaci za a ba da kuɗin. Lokaci ya annabi ya ba wannan mutum kuɗinsa. Ashe wai so yake zo ya gwada fushin annabi ya gani. Kawai ya zo ya ce ba ni kuɗi na, bashi na. Ku ƴaƴan gidan Abdulmuɗallabi kun cika taurin bashi. Ba ni kaza, ya faɗi mummunan magana ya shaƙa annabi. Manzo Allah ya ce ba haka ake karɓan bashi ba. Na baka rana kaza. Cewa ya shaida, ita ai ka san daga ni sai kai sai Allah. Lokacin da ne sayayya waye shaida? Daga ni sai kai sai Allah, kuma na baka. Ba kaza, ita ai baka bani ba. Sahabbai suka tsaya kallon wannan sarauta ta Allah. Kuma sun san wani abu ne zai faru, kuma Allah ne zai nuna wani abu. Sai ga wannan sahabi ya zo, ya tsaye sarara ya ji, yana zuwa ya kalli balaraba kawai ya ce munafiki, ƙarya kake yi, wallahi ya baka. Maƙaryacin banza, ƙarya kake, wallahi ya baka. Ai sai annabi ya dawo kansa, sai kai da rantsuwa da waye ba, da faɗa da zai ba haka ake ba. Kai man wa'azi ka ce ya dinga neman biyan bashi mai kyau, ni kuma kai man wa'azi ka ce in dinga biyan bashi in ana bina. Mu biyu duk wa'azi za ka yi mana. To amma yanzu da ka ce na bashi, ina ka san na bashi da haba ya Rasulullah. In gaskata ka kana ba mu labarin sama, sai dan wayansu kwabbai shi dan kasa. Annabi ya ce Allah ya ce to wallahi na bashi. Sai balaraba shi ma ya da ya ce wallahi an ce wai baya fushi ne, shi sa na zo na dan gwada shi. Wallahi ya bani. Ka ji lalatacce ka. Ya musulunta. Sai annabi ya ce to yanzu shaidar wannan shaidar mutum biyu ce. Shi ɗin nan in ya shaida cika imani. Ana zalika mina shahidi. Ka jarraba abubuwa da gaske, ka ga shaidodin su, ka kaza, ga ai da gaskiya ne. To kuma yaƙini ne. To ana zalikum mina shahidi ko? Ni ina daga masu shaidawa ko? A bisa abin da na faɗa ɗin nan, ina da dalilai wanda sun wuce ma da abin dalili, yanzu na ma gani ga abin yaƙinan akan haka ne. To.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To watallahi na rantse da Allah, ai a kasama lahu, Annabi Ibrahim ya rantse musu da Allah, watallahi na rantse da Allah, la akidan na asa, wallahi sai na yi wa gumakan nan naku mugun tanadi. Aka ce mugun tanadi ba mai hankali ake mugun, ai mutum ake mugun tanadi wanda ya san kayan, amma dutse dan kaje kai wa mugun tanadi ne na me? Ma'ana ne muku mugun tanadi ku masu bauta masa. Ko kuwa ai su sun kudurce ma Allah ne, kuma ma shaɗan ya zo ya shiga ciki har ya ta magana. Shaɗan fa yakan shiga ciki har ya magana da su da kaza kaza kaza. To kuma in annabi bai zo musu ba, to shikenan, duk da shirme ne. To haka za Allah zai ƙyale su dai a tafi. Duk sun mutu annabi bai zo musu ba, shikenan sun sha. Kila kuma wuta za a hura Allah a ce kaza kaza kaza. Amma dai wanda annabi bai zo masa ba ahlul fatarati kenan ko karatu yana nan. To su sun kudurce kaza kaza. To da haka ya ce zai musu mugun tanadi. Idan su gani suke abu ne mai hankali, mai rai, mai kaza kaza, har Ubangiji ne ma duk gaba gida. Watallahi na rantse da Allah la akidan sai na yi mugun tanadi ga asnamakum gumakan nan naku. Sa'udammiru, ai sai na zo na ragargaza hazihi alihata wayannan iyayen gidan kullum duk gaba ɗayanta. Ba da an tuwallu mudbirina, bayan kun ba da baya, idza zahabtum ila idukum, idan ku tafi can inda kuke yin idin naku, sa'uliku hazihi alihata, zan halaka wannan iyayen gidan naku.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To kenan kuwa ranar fita idi to aka yi duk an yi kowa ya yi abinci an zo an zuba a gaban gumaka za a yi liyafa. To amma kuma sai sun tafi kuma can inda suke bautar su abubuwan sannan su dawo wannan abu. To haka to kai yaro zo a tafi, ce wallahi ba ni da lafiya, zazzaɓi ya kama ni, ai ba lafiya. Shikenan annabi ba sai to zauna. Ai shikenan fa sai da suka tafi ya zo ya sa gatari malam. Faja'alahu ba'da zihabi, bayan tafiyar mutanen nasu ya zo ya sa gatari malam. Ila mujtami zuwa matattarar tasu fi yawmi idin lahu, ranar adansu, ranar wato wasa kaɗe kaɗan su da raye-rayen su. Kuma annabi ya zo ya sa gatari duk ya sassara gumakan nan ƙananan duk gaba ɗaya. Faja'alahum juzazan, ya mai da su gutsatsari gutsatsari, kidatu qada'u, ya yanyan ya daddatsa su. Hatta taraka hum futata, har ya bar su ga su nan gutsatsararru, shi ne juzazan din gutsatsararru ko illa kabiran lahum, sai babban gumakan Dan ya musu wa'azi da shi, dan ya musu wa'azi da shi. Allaqal fa'asa, sai ya rataye gatarin nan fi unuqihi, a wuyan babban gumakan nan, la'allahum ilayhi yarji'una, ko su sa dawo cikin hankalinsu ya musu wa'azi da shi. La'allahum idza ataw yarji'una ilayhi, ko su sun dawo sa dawo zuwa gare shi. Kana Azaru, shi babban nan na Annabi Ibrahim, ya kasance ya sana'ul alihata, yana kera gumaka, shi mai kera gumaka ne. Wayu di hali Ibrahim, kuma Ibrahim ne dan siyarwa. Ina ruwan Allah, dan sayar da gumakan ne kuma ya zama annabi, ya zo ya karere gumaka. Kaga ya ga a hankali, wato dan gidan sayar da gumaka ai bai ce ya zama annabi ba, tantiri ya zama ya zama. To ina Allah, duk ba haka ba ne, tana kin loga. Shehu radiyallahu anhu yana cewa abna'ul umara umara'u, ‘ya'yan sarakuna sarakuna ne, wa abna'ul ulama ulama, ‘ya'yan malamai malamai ne, wa abna'ul aganiya aganiya, ‘ya'yan masu kuɗi masu kuɗi ne, illa iza arada aridun ilahiyyu, sai in wani mai gangarwa daga Allah ya gangaro kuma sarauta ta motsa kuma shikenan. Wal aridul ilahi la mafarra minhu, mai zuwa daga Allah ba gudu. Shikenan ga dan mai kuɗi ya zama tantirin talaka, dan sarki kuma babu, dan malami kuma ya zama tantirin jahili ko kaza, ko dan jahili kuma ya zama tantirin malami, dan talakan kuma ya zama tantirin babban mai kuɗi. Ka haka dai daga Allah duk gaba ki ba wanda ya sai gudawa Allah wannan. Amma dai a ka'ida ga yanda ake tafan nan, baban mai kuɗi zai dan bubuɗe mar harkoki, a sa ya zama MD, ya zama waye, ya zama kaza kaza, abin ya ta jan jega geza duk gaba ki. Shi kuma malami yanda ya san daɗin ilimin nan, ya ga yanda ake sunkuya mar da ilimin nan, ƙoƙari yake ɗansa ma sai ya zama haka. Da har yau dai su ne masu shugabanci kaza kaza. Haka su kuma shugabanni, shi ma so yake sai ya ɗansa ya gaji gadan nan dai kaza kaza, duk dai kaza kaza. To sai dai in kuma na ta Allah ta zo, to ita kuma na ta Allah ba wanda ya fi ƙarfinta, tabaraka wa ta'ala. To Annabi Ibrahim ɗin nan gashi shi ake ɗora ma gwa, to sai a ɗan ɗora ma tallan gumaka, to tafi ka je ka sayar. To wannan Allah, ai wannan Allah, subhanallah, ai Allah kuma an ɗora shi an tafi talla. To zai a ɗora masa ya tafi sai da gumaka. Wa huwa sabiyun, ɗan yaro ne ɗan ƙanƙani, ya zahabu biha ila suqi, ya bi a ce ya tafi kasuwa ya je ya siyar. So shi kenan ya tafi kasuwar, fa ya kulu, ga yanda yake talla: man yashtari shi Allah ya fa wala ya wa zai sai abin da bai amfanin kansa, bai amfanin wani, bai cutar kansa, bai cutar wani. Wani mahaukaci ne zai siya? Jama'a, ga kayan talla da Allah ba zai siya. Wani mahaukaci ne mai yashtari, ma arada an yashtari, duk mai so ya sai shi an wani abu la yanfa'u, da bai amfani, wala yadurru, bai la yanfa'u, da bai amfani shi ba, wala yadurru, ba zai cutar, fal yashtari, to ya sai wannan, fal yashtari. Fala yashtari ahadu, ya je ya gama zagaye kasuwa yamma ta ya dawo ba wanda ya sai komai, ba za a siya ba. Shi kuma daɗi yake ji, ya yi kira zuwa ga Allah, ba za a siya ba, ya yi kira zuwa ga wannan wahala duk ta biya, alhamdulillah tunda ba a siya ba. Fa yarju ya kulu abu, shi baban nasu ce an talanta bi shi, to ai baka siyar da komai ba, kai da aka dora ma ƴan uwanka duk ga nan sun je sun siyar, amma kai fa ka daba to cuta yake magana da mutane, wai me ya laifin dan nan na ne? Duk sauran ƴan uwansa sun fito da abin sayarwa, shi ba ce ka ji abin da yake faɗa, ba zai siya wannan abin a wajensa, ka ji abin da yake faɗa, me laifin dan nan nawa ne? Fa ka daba fa qalu haula'i al-alihatu allati ta'buduna la tadurru wa la tanfa'u ma lakum. Shi suka ce ai ga abin da yake faɗa. Qalu lahu haka za wajanna aba'ana. To an koma wancan magana, suka ce ga abin da muka samu. Qalu lahu ana uadi hazihi al-alihata, to ina gaba da ita adawatan shadidatan, gaba mai tsanani, fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin, makiyana ne sai dai ubangijin talikai. Ana la uhibbukum, ku din ma ba na son ku, an ta'budu illa rabb, in kuna so mu zauna lafiya ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, hazihi al-alihata, ba wannan ba. Fa qalu, sai suka ce da shi nahanu haka za naf'alu, mu haka muke aikatawa. Kana inda hum yawmu idi, suna da wata ranar idi. Duk wata al'umma ya ga tana da wata rana, ita ce wadda Annabi Musa ya ga Fir'auna, yawmu zinati, ranar da za a yi ado. Kila in sun gama noma ya zama an yi wannan, kila in sun gama wani abu, kila sabuwar shekara, amma duk wata al'umma sai ga tana da yawmu zinati, ranar ado. Mu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana gasu. Yanzu in mun gama Ramadana nan sai muna da ranar ado, ranar sallah karama, ranar ado. Idan mun gama sallah babba, an gama Arfa lafiya, to kuma za mu yi ranar ado.
To kuma malam duk masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka sanya ranar haihuwar manzo Allah ma rana ado ce gangariya duk ga baki ɗaya, rana ado. To rauma idi, to me yasa ake ce mata ranar idi? Ake rana mai komowa ne, mai koma aka ce saboda ko komowa da take. To ai haka ne, juma'a ma ya dace ko kullum ma ya dace, ai kullum ma tana dawowa, Asabar tana dawowa, kaza kaza. Ko ga salloli ɗin nan duk gaba gidan Muhyiddin Ibn Arabi yake cewa ma'anar yawmul idi, ma'anar ranar idi, ma'anarsa duk abin da aka yi ranar ada ibadatan, ya zama ibada. Ya kaɗe-kaɗen da raye-rayen da nishaɗin da jin daɗin da ɗinke-ɗinken sababbin da kaza-kaza ya zama ibada. Kun yi ne don godiyan Allah duk gaba ki, shine ma'anar idi. Ya ada ibada, ya dawo ibada, shine abu. To su suna da ranar idi. Ko adahu sai Annabi Ibrahim ya musu alƙawarin sai ya rugurguza gumakan nan. Annahu idza kharaju li yawmil idi, in suka fita, sawfa yudamiru alihatahum, zai rugurguza wa'annan iyayen gidan nasu. Dabaku kasiran, suka yi girke-girke mai yawa al'adar ranar idi, min al'adimati, na daga abinci. Wa taubiya, suka zo da ita, wa waba'uha, suka ajiye ta haulal alihati, daura da iyayen gidan nan. Litubarika lahumul alihatu, da dan gumaka su albarka ga abinci kuma. To an je an gama abin da za a yi kuma a dawo kuma da sarki da kowa a zo a yi liyafa, duk mutan gari a ciki. Da duk mutan haka kamar wannan shine ya jawo manzo Allah ya faranta mana zakafin da kai, ya zama ranar idi dai ba wanda zai yi bara, ba ya kaza kaza, ya zama kowa ya ci abinci mai kyau. Ga wanda ba musulmi ma kaji haka suke. To yanzu wannan abinci da duk aka zo aka tare a waje ɗaya, ka san dai kowa ba iya na cikinsa zai kawo ba, iya ƙarfinsa da sarki da waye kaza, sai ga duk an ci an ƙoshi an yi munna. Ranar idi so ake, amma kuma ranar ne ma ranar baran za ka gani. Ba wai muna magana ko da kyau ko kaza ka, amma dai mai shari'a ma'anar wannan fidda kai ɗin nan, zakar fidda kai ɗin nan, ma'ana dan a wadatar da talakawa duka su bara. Dan haka ma malamai suka tafi ma cewa to tunda haka ne ma a ba da kuɗin ma ya fi a ba da wannan tsabar geron ko kaza. A ba da kuɗin, a auna adadin kuɗin a bayar dan kowa maza maza ya sayi wani abu wanda gashi yanzu yanzu za a dafa ko kaza kaza, saboda abin da za a dafa in an ce gero ne galibi sai an kai niƙa, sai an kai kaza kaza, wani ma kuma ba damar wannan. To maza maza a ba da abin da yanzu yanzu za a yi amfani da shi, a ba da taliya ko kuɗi, a kaddara kuɗin wanda yanzu yanzu ko naira nawa ka ba mutum da yanzu yanzu zai je dan siyo abin da za a ci. Ya zama dai wannan rana dai ya zama musulmi su nuna ƙarfinsu, su nuna wadatarsu, su nuna abinsu duk gaba ki ɗaya. To ga abin ba zai yiwu ba duk gaba ki ɗaya. To kuma in abin ba zai yiwu ba, me amfanin bayarwa? Ba mun ce fa ka a bayar ba. Ma'ana illa bayarwa dai babu. Dan ka a fita ne kuma an fita. To me amfani gaba ki ɗaya? To suka zo suka jejjera abinci dan iyayen gidan su yi albarka, kuma an dawo a yi liyafa duk gaba ki ɗaya. Fa ata Ibrahim, sai da duk aka tafi ba kowa a gari, fa ata Ibrahim fa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce malakul la takuna, kai jama'a iyayen gida da aka jera muku abinci, to ku ci man, ku ci man, ku ludda ama, ku ci abincin nan in kuntum alihata, in ku iyayen gida ne. Falan ya takallamu, ba su magana. Fa akazal fa sai ya riki gatarin nan, fa qada al alihata, ya gutsutsura iyayen gidan duka jami'an, wata raka wahidan kabira, ya bar ɗaya babba, allaka fa asahu, ya rataya raƙumin gatarin nasa ko kurada ake duk gatari dai, ya rataya shi a jikinsa, mustakafiyan, yana mai ɓuya ɓuya. To shi kenan ya gudu ya je ɓuya. To falan ma ja'u, yayin da suka dawo kuma zuwa gumakan nasu, ya aka yi?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Lamina zalimin Kai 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 kai. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina inda rujuihim, man fa'ala hadha, waye aikata wannan da su alloli? Allahu akbar. Waye wasu Allah haka? Innahu lamina, kai wallahi azzalimi ne, ya cuci su Allah Allah. Kai wallahi azzalimi ne fiye a cikin wannan aiki da shi Rabbi ya ce man zalimuna illa wasu, waye azzalimai in ba su ba? Waye su abu lalle wannan azzalimi ne. To.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai wa'ansu daga ciki suka ce, ba'dhu, sai wa'ansu daga ciki suka ce sami'na fata, mun ji dan wani yaro fa, yazkuru, yana aibata su. To lalle ba wanda zai wannan sai shi, dan bai ga darajar sa. Yaron nan da aka ta rigingimu da shi ɗazu nan ɗin nan, wannan yaro tunda bai san darajar sa ba, lalle wallahi shi ya wannan.
Kunna sami'ina bil amsi, jiya mun je fatan yaro, yu'ibu hadhihi al-alihata, yana aibata waɗannan iyayen gida namu ko yuqal lahu Ibrahim, sunansa Ibrahim, ismu hadha fata, sunan wannan saurayi ko yaro Ibrahim, huwa allazi kana yu'ibu al, shine ya dinga aibata su. Muhaqqiqun, lalle tabbataccen magana, annahu huwa allazi fa'ala hadha, to wallahi shi ya wannan. Sarki na ji kuma to shi ya wannan. To
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
wai kenan sai suka ce to aje a zo da shi, fatu biya ala ayyunin nasu, aje a zo da shi a sarari yanzu da ranar nan, a zo da shi a yi ma hukunci kowa na ji, ka a ce an cuci yaro irin wannan da kaza kaza, a zo da shi ala ayyunin nasu zahira, a zo da shi a sarari, la'allahum yashhaduna alai, dan mutane su kafa shaida a kansa, annahu alfa'il, shine wanda ya aiki ya karere gumaka.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Ya Ibrahim, qalu, sai suka faɗa lahu daga Annabi Ibrahim ba da itiyani, bayan zuwan annabi, bayan an zo da shi, anta fa'alta hadha bi alihatina, kai ka aikata wannan da iyayen gidanmu ya Ibrahim, ya Ibrahim, allolin namu kai wannan da su, anta allazi kasarta al, kai ka karere alloli.
قالوا بل فعله كبيرهم هذا.
Qala ko
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya faɗa sakitan, yana mai shiru, an fi ilihi ga aikinsa, shi ya ɗauke kansa. Qala, ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, wai jama'a dan Allah, wai ina ku ga gatarin ku ne? A ina gatarin naku yake? To amma ba za ku faɗa ba, ba ga mai gatari a hannu ba, babban su wannan shi ya yi musu wannan abu. Qala lahu, Annabi Ibrahim ya ce da su, al ilahul Kabiru, Allah babba. Jirwaye da kaman wanka ko yana nufin rabbul izzati. Allah babba gashi nan da gatari a hannu, shi ya ji haushin kuma shirka da ‘yan ƙanana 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 ya bubbuge su duka baki ɗaya. Allah babba shi ya bubbuge ƙanana. Gani ko? Al-ilahul Kabiru, Ubangiji babba, huwa allazi damara alihata sigara, shi ya jawo shi ya faffasa wa'annan ‘yan ƙanana, la'annahu la yuhibbu an tushriku bihi, dan shi bai so ku yi ma shirka. Allah babba shi so yake shi kadai ku bauta masa, shi ne ya haka. To
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
kanu to kuma su waɗanda aka gutsutsura ɗin, to ku tambaye su ma waye ya musu, anil fa'il, ku tambaye wanda aka rera din anil fa'il, wanda ya musu, in kanu yantiquna, in suna magana. Ya qul rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsada aminci Allah sabata a gare shi ya ce ma kazaba Ibrahimu illa salasa kazibatin, Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba sai guda uku, da haka yake tsoron sa tashi kiyama. Ji wannan ba ƙarya ba ce, jirwaye da kaman wanka haka ake cewa ko jirwaye, ka faɗi magana tauraya ko ka faɗi magana a kusa ga abin da kake nufi, amma kai nesa kake nufi, nesa kake nufi. Shi ne wannan tauraya ta cikin goran faila duka ko magana shi za ga a kusa kamar wa'yansu kayayyaki yake faɗa, amma wa'yansu garuruwa yake ga Zariya nan sa wandan ka dan ya tsaya, sai ka zaci Lamurje yake faɗa, shi gari yake faɗa duka kaza. To haka to ka faɗi magana a kusa kaza ne, zahirin ta kaga yanzu kaman wannan gunki, amma shi yana nufin rabbul izzati ne ya fushi da kuka yi ma kishiya duk kaza kaza, amma ba wannan ba. To amma ranar tashin kiyama, saboda tsoron tashin kiyama da kuma gaskiya annabawa, wai shi yana ga daga baya kuma sai ga to wai me yasa bai ce ni ne ba duk kaza, duk da kira ne zuwa Allah, duk gashi ai gashi sun wa kansu wa'azi su da kansu. To wayannan ƙarerai guda uku su Annabi Ibrahim ya ihdaha, guda ɗayanta, qala hiya ukuti. Da ya zo Misira, sarkin Misira ya yi niyyar ya ƙwace. Duk sarkin Misira in ya ga mutum da mace mai kyau zai tambaye shi wace ce wannan, in ya ce uwarsa ce to zai ƙyale shi ko ya nemi aurenta. In ya ce matarsa ce, ce mugu, wato ka je ka samu mace mai kyau ka aura ka bar sarki shi gidansa babu ko baka isa ba, sai a kashe mutumin ma. Amma in ya ce uwarsa ce a iya ƙwace da shi ya tsira. To da sarki ya tambaye Annabi Ibrahim wace ce wannan, an gaya ma dama, sai Annabi Ibrahim ya ce ‘yan uwata ce, ‘yan uwata ce, ma'ana ‘yan uwarsa ta addini, su biyu ne musulmi akan ƙasa kawai a wannan wajen. Duk ɗan uwanka na addini ko mata gashi ɗan uwanka ne, yana nufin na addini, ‘yan uwata ce ta addini, ko kuma abokiyar wasansa ce, taubashiya da ake cewa abokiyar wasansa ce, babanta da babansa cikinsu ɗaya, ya aure ta, ‘yan baffansa ce. To kaga ‘yan uwarsa ce duk daga baki ɗaya. Alahiya uku ce, a ce auren zumunta. To Amma yana nufin ya wasu ce dan ya tsira wajen wannan sarki. To wai amma duk da haka yake tsoron wannan abu. Yawa. Wasaniyatu na biyu qala inni saqimu, da aka zo fita bautar gunki ya ce ni ba ni da lafiya. Wasalisatu na uku qala ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, babban su wannan shi yayi. Wa huwa yaqsidu al-ilahu al-kabira, yana nufin Allah babba, allazi huwa Allah, shine Allah al-fa'ilu haqiqatan, wanda shine mai aika a haqiqa, huwa Allah. Kullu hazi laysa bi kadhib, wannan duk ba ƙarya bace, inna ma hiya ma'aridun, jirwaye da kaman wanka ce. Hiya ukuti, da ya ce da matarsa ƴar uwata ce, wa Saratu zawjatu, Saratu matarsa ce, walakin na Sarata, sai dai ita Saratu binta ammi, hiya amminsa ce, abawahu ma shaqiqani, iyayensu shaqiqai ne. Wa huwa ya'ani annaha ukutuhu fi din, kuma yana nufin ƴar uwarsa ce a cikin addini. Laysa ala wajhil ardi muslimun wa muslimatun ghayruna, ba wani musulmi namiji da musulma mace sai mu a wannan ƙasa. Duk da mun zama ƴan uwan juna. Wal alihatu, iyayen giji kuma gunkina kuma kadaha da ya yanka ta sigaran kullum wa allaqal fa'asa, ya sa gatar, ya rataye gatar nan alal kabira abu sababban su. Walan ma sa'alu, yayin da suka tambaye shi, qala al ilahul Kabiru, babban ubangijin ne ga zuba ya fushi li kauni kun ta abuduna hazi sigara ma'ahu, don kuna bauta wa yannan kanana tare da shi. Wa huwa ya anillahu akbar, yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala. A kuma a zahiri ga wannan na kusa yake nufi. Wa inni saqimin, ni ba da lafiya da ya faɗa, lamma aradu an yakar dubiya, inda suka yi nufi za su fita da shi ila idin, zuwa idin shi ga abin da ya shirya. Wa huwa arada an ya takallafa, yana so ya zauna li yuqatta al-aliha, dan ya gutsa yanyanka wa'annan gumaka ko yawa. Qala lahum, sai ce inni saqimu, ba da lafiya. Wa huwa ya'ani, yana nufin saufa asqumu, lalle zan yi rashin lafiya, duk mai lafiya sai ya yi rashin lafiya wata rana. Ma'ana yana nufin nan gaba zan yi rashin lafiya, wannan kenan ko yana nufin nan gaba zan yi, ni mai iya samuwa da rashin lafiya ne. Kullum man kana hayyan sahihan, duk wanda ya zama rayayye ingantacce kuma labudda an yakuna saqiman yawman ma, wata rana dole ya zama mara lafiya. Wa huwa yaqsudu annahu sayakunu saqiman fi yawmin min al-ayyam, wata rana zai iya zama mara lafiya, wannan kenan. Aw saqimul qalbi, ko yana nufin zuciyata tana ciwo saboda wannan bautar gunki da kuke yi. Fa inni saqim, wato zuciyata mai ciwo ce, bi ishrakikum billahi, da tarawa ku wani ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadha laysa fi shay'in min al-kadhib, ba ƙarya a cikin wayannan, kulluhum haqqun, dukkan su gaskiya ne. Walakin li tawadhihi, saboda kankan da kan Annabi Ibrahim da tsoron tashin kiyama, ya kulu, yana cewa kazabtu salasa kazabati, na yi ƙarya ƙarya uku, yawmal qiyamati ya atazuru an shafa'ati. Da haka ranar tashin kiyama zai kafa hanzari ya ce ba zan je wajen Allah neman ceto, ni da ƙarya ƙarya uku. To jama'a, idan irin wannan an ce ƙarya uku mutum yana tsoron zuwa tashin kiyama, wane mutum? Eh, wane mutum malam? Ai mu ƙaryoyin namu sai dai Rabbul Izzati ya rahama. Wa ya rabbi afwan ya rasul shafa'atan. Ai ƙaryoyin namu ai ba. To Allah ya yafe mana duk gaba ki da. Fatiha da salatul Fati. Wannan su ne annaba, tsoron Allah nasu na daban ne. Mutum ya yi jirwaye da kaman wanka ma ya ɗauka gaske, to bare kuma a ce da gasken ya yi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, madalla.